Gurin wancan yaron dan gurgun a wanda ya hana ni ba zan zo gurin ba. Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba. Ba mutuwa ba tsufa.
Eh, Allah ko ka burge ni gatari.
Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
An garau kirgin jaki na uwa namijin mai koko.
Ƙwarai kuwa, na uwa namiji mai koko.
Ni kaɗai ne, ƙwarai.
Dan gidan Ramatu maman Idi.
Dan gidan sahura mai dan wake.
Mai dan wake, jika Ramatu maman Idi.
Jikan Ramatu maman Idi.
Ba mutuwa ba tsufa.
Kan garau kirgin jaki.
Ba mutuwa ba tsufa.
Ka burge ni.
Kangaro ingir irgin jaki, wallahi ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Da kai za na ƙasa.
Ya ƙoƙari. Yayi ba, ka ji abin da nake so.
Da ku za na ƙasa.
Eh, ai a ce ka yi dogon zamani, da abin da aka yi an yi a idan.
Ba mamaki kai za ka busa ƙaho. An ya idanka. Komai za a yi idanka.
Kuɗi ka tara yadda ya kamata, ‘ya'ya ka tara yadda ya kamata, ka yi warkajamin ka yadda ake so.
Ƙwarai kuwa, inda ya kamata gidaje kai warka da sai kai gari guda.
Kwarai.
Sai kai gari guda.
Eh,
Garin da za ka yi ma babu makabarta garin.
ƙwarai, ƙwarai.
In ka ga masallaci gurin sallan azahar ne da la'asar.
To, akwai ƙaruwa ko akwai ci gaba?
A'a, ci gaba ne.
Ka zo da zance kenan.
Eh, ka san tun da na maka wannan kirari da ƙaruwa.
To, akwai ƙaruwa.
Eh, amma ƙaruwar a gurin ka take.
To, Allah ya saka da alheri.
Eh, 7,000 za ka biya.
Ya?
7,000.
Aka ce raguwa ce.
Eh, ai, a'a, ƙaruwa ce.
Wani ai raguwa ce ga A raguwa ce.
Duk mutumin da ya ce ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Eh, kaga akwai ƙaruwa.
Na uwa namiji mai koko.
Bare kwaɗan gidan sahura mai ɗan wake.
Ɗan gidan sahura mai ɗan wake.
Na sunusu masu bulkodin gayu.
La ilaha illallah.
Hamu kenan.
Wayo.
Hamu masu bulkodin gayu.
Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Allah ya saka ma da alheri.
Na gidan Matawallen Muradin.
Ina zuwa dai.
Eh,
Ina zuwa. Yanzu me kake so a yi?
kuɗi.
To ka yi haƙuri ba kuɗi.
Ya.
Ba kuɗi. Eh, ka yi haƙuri ba kuɗi. Amma ni da na san da kuɗi yadda kai min kirarin nan kai ina zuwa gata.
Ba mutuwa ba. Ba za ka mutu ba, za ka mutu.
Allah sai na buge.
Ba mutuwa ba tsufa.
Ina zuwa gata.
Sai dai na da ƙasa da kai.
Ina zuwa.
Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Dan Allah ka jira ni.
Ba ina jira ka. Nan wani mijin mai koko.
Bayan kina ina ne mai koko?
Dan gidan sahura mai dan wake.
Kare.
Jika da mata maman Idi. Kai da kakanka ya mutu.
Da abin da za ki. Eh.
Kakanka ya mutu. Ka ce ba za ka mutu ba, za ka tsufa ba.
A'a, ke dai kuma ina ruwanki, ke dai kurin ki zaman ki.
Kuma kakansa ya mutu. La kakansa ya mutu. Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Salamu alaikum.
Ba mutuwa. Ba tsufa.
Sun cika, sun cika.
Na ga za ka mai da su.
Yayi ai daman dole samar da su gurbin su.
To,
Ba zan ba karance ba sai na gindaya maka sharaɗai.
ba za ka mutu ba, za ka tsufa.
Daman wannan ita babu.
Ba mutuwa, ba tsufa.
Kwarai.
Na uwa ne, mijin mai koko.
Haka sha Allah. In sha Allah. Kwarai.
Dan gidan Ramatu maman Idi.
Dan gidan sahura bai dan wake.
Dan gidan sahura mai dan wake.
Ɗazu ma ta ƙare dan waken.
Jika Ramatu maman Idi.
Kai.
Ba mutuwa, ba tsufa.
Ina zuwa ga.
Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Ina zuwa dai.
Dan gidan Ado Kafancan.
Allah ya saka ma da alheri.
Dan majalisa.
Kwarai.
Shi ma ya maka wannan kirari. Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Kana ji?
Ba mutuwa ba.
Zan ba ka rancen kuɗi.
Eh.
Amma ka san mai ɗaki na suna yin adashi.
Na sani.
A wajenta na karɓo su.
To.
Kuma zan yi maka wannan alheri saboda wannan kirari da kai mu.
Eh. Ba za ka mutu ba, za ka tsufa.
Ina ra'ayinsa.
Ba za ka mutu ba, za ka tsufa ba.
Riƙe nan.
To.
Ta ƙirga su. Eh, ƙa'idar lissafi kenan. Sai ka ƙirga su.
Eh, biyar ce, biyar ce.
Sharaɗan ba da rancen kuɗi ke. 5,000.
Eh, biyar ce.
To na yi ƙoƙari na yaffa.
Eh, kai, ba mutuwa.
Yaushe za ka dawo min da kuɗi?
Ba tsufa. Na uwa ne, mijin mai koko.
Ƙwarai.
Dan gidan Ramatu, dan gidan sahura mai dan wake.
Ɗan gidan sahura mai ɗan wake na matawalla ikon Allah.
Jika na mutawalla ikon Allah.
Ka burge ni.
Na muradin.
Eh, nawa ne kuɗin nan ikama yaushe za ka dawo da su?
Na muradin. Jibi.
Ya?
Jibi.
To ka dawo da su kafin mai karɓa ibo.
Jibi zan dawo da su.
Saboda sun riga sun ginda alƙali a cikin maganan nan.
Jibi zan dawo da su.
To,
Yaro Awwalu mai aiki a Obajana. Shi zai kamun kuɗi 30,000.
awalinta kenan.
Eh, Awwalu.
Awalinta.
Ga gurgu ga kuɗi.
Ƙwarai kuwa shi kenan.
Gurgu ne ga kuɗi.
Ni yanzu zan je gona.
Eh.
Ka san na riga na da kufa ina nan turawa turawa sun auna ni.
Amma na fara jin labarin wai kusa da gonanka za a yi sabuwar makabarta.
Ba ni sarkin noma garin.
To ya kamata ka canza.
Ya?
Za a yi sabuwar makabarta kusa da gonarka.
To ka neman dillali.
To Awwalu zan nemo.
Wallahi sai da ita zan yi. Wallahi tallahi sai da gona ta zan yi.
Awwalu na Obajana ɗan gurgun nan shi zan nemo ya so ta.
A wala alkaki kenan.
Eh, alkaki.
A wala alkaki.
Awwalu alkaki.
Shi kenan ni zan abin.
Eh, ba to ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Eh, sha Allah.
Na wani mijin mai koko.
Kwarai.
Na wani mijin mai koko.
Dan gidan sahura mai dan wake.
Dan gida sahura mai dan wake.
Na hamu masu bulkodin gayu.
Kware kuwa.
Kwarai.
Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba.
Sai da bulkodi ita mara.
Ba za ka mutu ba.
Ka burge ni.
Ba tsufa.
Kai, gatari. To, dan girman Allah ran Juma'a ka zo zan baka babban riga.
Na'am.
Zan haɗa ma da zanin gado. Shikenan. Na uwa namijin mai koko dan gidan sahura mai dan wake.
Allah ba mu alkhairi. Haka.
Ai duk mutumin da ya ci tuwo da ni, ƙur'an miya ya sha. Yasin, gari da yawa, mai ai baya cin kansa. Kuma duk mutumin da Allah ya yi a rayuwar duniyar nan ba zai mutu ba, ba wanda ya isa ya kashe shi. Talauci yana kisa ne, ba sai kwananka ya ƙare ba, komai ba yana da iyaka ba. Na ce Allah ya isa, Allah ya isa.
Eh? Garbati?
Da waye ka taho kana ta surutu kamar sabon mahaukaci?
Ba dole ne surutu ba.
To,
Ba dole ka ga ina surutu ba, kuma ka ganna a wani yanayi.
to,
Nan Alhaji Kabiru ya zo ya sa ni aiki.
eh,
Aikin ya fi na jaka 70. Na ce ya bani jaka 10.
eh,
Na je na yi aikin, na zo na yi aikin, na ɗauka zan zo in karɓi kuɗin. Ya ce min na je na dawo. Wai na zo gidan wai yana bacci. Na ce wai ba a tayinsa. Ya ga dai da gaske nake ya fito.
eh.
Ya rasa me zai ce min, wai sai ni yake shuna wa kare. Ni zai ɗi shuna wa kare a dake ka a hana ka kuka.
Ai laifinka ne mutumin da ko zakka idan yayi sai ya yaɗa a garin nan kowa ya san yayi, saboda ba dan Allah yake yi ba, dan mutane yake yi.
Ya je can ya ƙarata can duk abin da zai.
Kai kuma shine ka je kai mai wahalar banza, a laifinka ne.
Ai ba wahalar banza ba ce, in babu nan ai da can.
Eh,
Dan mutum ya cuce ka a nan gurin ai akwai can. Na ce mar gudan jini maƙoƙo, na ce masa haba haba lazza, na ce masa hawiya.
shi ya fi so a haɗu a can ai, shi ya fi son haka, wallahi, shi kenan ka biye masa.
Je ka sakare.
To, bari an gafara ma kan shakota.
Ba komai.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Ina wuni.
Lafiya lau, na gajiya. To, kana ji na abin da ya sa ni kiranka.
Eh.
Magana nake son yi da kai. Yanzu tsakani da Allah ina da kamar ka.
To.
A ce zumunci ya gagara. Fi sabilillahi ba ka son zuwa ka gaida ƴan uwa daga kai har matarka. Yanzu ka duba ka ga tunda Baba Audu ya mutu baka je ko ta'aziyya ba. Kana ji na ina ta magana.
Ya, ina ji hajiya, ina ji.
Shi ne abin da nake so a yin faɗakar da kai.
Eh, ina ji hajiya. Eh, ina ji. Abin da isa hajiya. Wani lokaci sau tari in dai aka yi zancen mutuwa, to sai na ce ina lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un, dukkan mu haka muke cewa.
Kuma abin da isa hajiya kika ga ni lamarin nan na mutuwa kullum neman tsari nake, roƙon Allah nake fa in raba ni da mutuwan nan ba.
Inna lillahi wa
Ni mutuwan nan ce ban na so hajiya, ba wani abu ba ne ba.
Iye?
Ina zuwa haka ziyara lokaci lokaci, amma dai akwai mutuwa a cikin taratsa. In dai ta ginda to ba. Sau tari za ki ga ba ganin.
Iye? To ka ji kuskuren naka. Yanzu kai tun da aka ɗiga ma rai ka ko san ko mutuwa tana nan tare da kai. Akwai mahalukin da zai ce zai guje wa mutuwa? To mutuwa ko tana nan tare da kai ba ko yadda za ka yi da ita.
Amma ko ba mutuwa hajiya akwai nisan kwana.
A'a.
Kuma abin da isa hajiya da kika yi maganar rasuwar Malam Audu abin ni ne. Birni kwan za a je sai an hau mota, ni kuma in dai za a hau mota to kin ji gurin ma da ba na so.
Kai ana son maganar banza, to ka hau jaki ka tafi. Kake wani labarin mutuwa, kai baka son mutuwa, yau ina mahaifinka?
Ni ba sa ina yake ba.
Mutuwar yayi kuma kai ma da sannu sai ka yi ta.
Ya Allah kiyaye.
A'a.
Abin da ya sa ki shi ma jakin ai zai iya tuƙu, shi yasa ba na hawansa.
Yanzu da duk kewaye kewayen da kake dai wannan maganar banza da kake kawo min, kai dai ba za ka je ta'aziyar nan ba ko? To mutuwa dai tana nan tana biye da kai da kinka da sanka sai ka mutu. Yau ina mahaifinka?
Ki taya ni da roƙon Allah hajiya. Ki taya ni da roƙon Allah. Mutuwan nan ba san ta nake ba. Jakin nan ya tuƙu da kai ƙwallo da kai kan lambatu fa, kin ga mutuwa ta zo.
Kai da Allah maganar nan ta ishe tashi je ka. Tashi je ka da Allah ta ka je ka bani guri.
Ya to.
A'a, kenan. Yaro ba isa ai mai magana ba sai ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan ya fita nan.
Da ba wanda nake so.
Wai shi a duniya shi mutuwa ce baya so.
Ba tsufa ba mutuwa.
Amma saboda Allah tun da zan aiki yaro, sai ka ce wanda na tura ya so min dan wake.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
My sweet, sweet, sweet. I love you.
Ni gaskiya abin da ka min je baka kyauta min ba. Ka sa ne ta jira ne ta jira ne kwalliya har aka.
To, kwalliya amma jan baki har aka sai ka ce a ƙasar Indiya muke, ba ƙasar ta sha taragansi muke ba.
To ba baba ka zan je gani ba?
Ye?
Baba ka.
In kika je ganin babata sai ta ɗauka ba 'yar ƙasar nan cike ba. Ai in kika sa jan baki a baki, yau, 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 'yar gidan mama.
Yar gidan mama. Allah sarki mere nazar de ka tuje और मोहब्बत हो गई मेरे nazar देखा तुझे और मोहब्बत हो गई। Ah?
Maka.
Eh, ya saki.
Na gaya maka, na gaya maka baka ji ba.
A sai ki haƙuri, sai ki haƙuri, umma gobe za ta ganki. Sai ki ranga kwalliya.
Allah.
Ki ga ummanki.
Allah.
Allah na gaya miki, ki ranga kwalliya. Gobe za mu je gurin babata.
Allah.
Allah na gaya miki.
In ƙarasa jan bakin aka.
A karki sa aka. Dan kara shi a baki da hanci. Da ido.
Ana, ana.
Akan ido.
To.
Eh, dan kara shi akan ido.
To.
Eh, je ki gaya mu babarki.
In je ga mata.
Ki gaya mata za mu je.
In gaya mata.
Je ki gaya mata.
Zan gaya mata.
Gaya mata.
In gaya mata.
Eh, gaya mata.
Zo zan gaya mata.
Eh, gaya mata. Hi. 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 Hi.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba.
Allah. Hi.
Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Hi. To ina jin gidansa da beraye.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba.
Shi yanda aka yi kwaloto ake yi.
Ashe abin da za ka tarar shi ne
Wallahi tallahi ziyarta nake yanzu na mata waƙan Indiya har da wani na gaya masa na gaya maka baka ji baka kai na ba zan kai ki gobe da safe insha Allahu.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Gatari!
Hajiya,
Kai da kuke ta maganganu kai da dabbobin ne?
eh ina dan ba su abinci ne.
An zuba musu?
Eh, na ba uwar garki.
Sannu.
Saboda ita take ƙoƙarin ta zarge igiyar.
Haka ne.
Eh, madalla.
Sannu zauna. Ina so za mu yi magana da kai.
Allah sarki gobe.
Magana mai muhimmanci.
Allah sarki. Hajiya, to hajiya.
Ka san abin da zan gaya maka?
A'a hajiya.
Na haɗu da 'yar baba. Na je gidansu.
Eh, eh,
Sai take ban labarin cewa ka je gidansu ka yi musu sha ta arziki.
eh. Allah sarki.
Kuma sun ji daɗi.
Eh, kin san irin
Na ji daɗi sosai, Allah saka da alheri, Allah ƙara zumunci, Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya tsare ka da sharrin duniya.
kin san amin goggo. Amin da matsayin amin amin gogo.
Yawwa, ka ci gaba da yi kaji?
Eh, ba komai gogo, abin da ya sa ma na biyo ta gidan. Kin san aka ce dai ranar Juma'a sai ka ringa ziyartar ‘yan uwa saboda samun lada.
Saboda lada.
Ga ladan sallah a masallacin abin nan san Kano ne sallah.
Oh, can kai sallah?
Masallacin Ado Bayero. Allah ya kara masa lafiya. Eh, a can ne sallah.
Amin.
Da dai sallah sai na biyo ta ƙofar gidan su ‘yar baba. Na ga bai kamata in wuce ba. Ya kamata tun da ‘yan uwanmu ne in shiga mu sada zumunci.
Baka san kuma wani abu ba.
Eh, shine na shiga muka ɗan sada zumunci.
Ya kamata a ce a samu kara a gyara katangar nan.
Wannan ba, ni kaina ina so in miki magana.
Eh, sake danga, ai shi ne.
Saboda in damuna ya zo gurin nan ƙoƙari zai rushe.
To ka gani dai, kuma kai ne babban namiji a gidan, kai zaka zai kai aikin nan.
A'a, zan gyara gugu.
To shi ke.
Wallahi zan gyara. Kuma nan wajen murfinki, shi ma za masa sabon rufi.
Eh. Eh, saboda girki ba.
Eh, saboda girki. Ko da damuna ne kin ga shinkafa zai iya dafuwa a gurin.
Yanzu ka idan aka ce ga hadiri nan ya haɗu gaba na faɗuwa yake inda zan ɗora girki sai da ɗaki da nake kwana.
Wallahi gogo. Ba komai gogo, ba komai. Allah zai kawo mana sauƙi.
To.
Tunda kin ga wannan addu'a da kike yi min ba zai faɗi banza ba.
To shi ke.
Wannan addu'a da kike min shi yasa nake ta haɗuwa da manyan mutane. Kin ga duk Allah yana haɗa mu da su mutanen arziki.
Gaskiya ne.
Kuma duk addu'ar ki ce yake sa muke haɗuwa da su irin su sarkin ado, sarkin adon kuda.
Haka ne. Allah raba mu da ku lafiya, Allah raba mu da ku lafiya.
Ko ba gaskiya ba? Amma dan manzon Allah.
Allah raba mu da ku lafiya. To sai a je gona a je a ɗebo ragowar ciyawan nan.
Amma ma dan manzon. Ai yanzu wannan magana da kika faɗa daga nan yau zan gyara katangan nan.
Eh. To.
Ai umarnin ki ya zauna.
Haka.
Eh, ba man addu'a na lafiya.
To shi kenan.
Madalla.
Allah ya kiyaye.
Eh, na je na ga yar baba.
A dinga da kula dai.
Eh, ba komai, ba komai gogo.
A dinga da kula. Banda neman faɗa, banda jan baki, banda neman tsokana.
A ba haba. Gogo. Gogo, ban baki labari.
Na?
Wata sabuwa in ji ‘yan tata.
To wani abin ne ya faru?
Eh, daushe.
Yaushe.
Kin san shi daushe baya son mutuwa. Wai shi baya son mutuwa har wani kirari ake masa ba za ka tsuho ba za ka mutu ba. Har da a'a wai ba za ka tsuho ba za ka mutu ba har kuɗi yake bayarwa.
To haka aka haife shi? To mutumin da aka haifa a tsumma yana hannu kuma ya kawo na matsayin ai zai mutu ne.
Shin na ce ina kakanninsa suka yi tunda ba a firzin aka kule su ba.
A to, to ni ma da shi na gani.
Ai suna lahira. Ai sun zama yan gari a can ko ba gaskiya ba.
Gida da ake masa waƙa ba za ka mutu ba.
Wai ba za ka mutu ba ba za ka tsuho ba.
Ba sai ba da kuɗi.
Sai ya ba da kuɗi har wani jinjina yake ba za ka mutu ba yadda kika san kamar ɗan siyasa ya fito ba za ka mutu ba za ka tsuho ba har da wani ana muku albarka ba.
Yaushe ba zai hankali ba. Yaushe ba zai hankali ba.
Ba zai gane ba.
To ka je gonar, ka je ka samo min lalo, zan mana miyar lalo.
Kuma shi mai sana'a ƙara tuntsira shi yake yi.
Tafi da su wannan disha shasha.
Aha.
Ka je ka samo min lalo.
Ba komai Ba da la.
Miyar lalo. Shikenan, sai ka dawo.
Sai na dawo.
Kar fa ka daɗe.
A ba zan daɗe ba.
Kar ka kula su.
Ina ruwa na.
Ko ka gamu da sa hanya, hanya ka daban, hanyar su daban.
Ba abin da ya haɗa da su.
To Allah ya kiyaye hanya.
Ba tsufa ba mutuwa.
Dama ina son magana. Ka ce min a kwari kake. Dama haƙa kabari kake?
Haka kabari ba sana'a ba ce?
A gaskiya ba sana'a ba.
Saboda ne.
Zaman makabarta?
Magana kwari da kike yi, in gaya maki kantin kwari a nan nake, kasuwancin ne ya zafi. Sai ka fita can safe ka zauna da kyar za ka samu na abinci. Baƙin da suke shigowa garin sun daina shigowa kullum, gashi nan dai lamarin gari dai ya lalace.
Eh to ba haka maka.
To aikin ladan ne ba kya so na yi?
Eh, ba na so.
Aikin ladan?
Ba na so.
Da Allah ki miƙon diga da teburin zaki yi kanki. Haka. Da za ki ce in daina aikin lada ga bayan kasuwar ba ci take ba, nan ko inda rabo sai ka haɗa 2,000 3,000 a kabarin nan.
Zo mu je na gaya miki. Salamu alaikum. Ki zo da ɗan gaya miki mu je. Ai nan ke ma gidanku ne. Salamu alaikum. Hajiya.
Amin wa alaikum salam.
Umma. Ai.
Ina yini?
Sannun ku da zuwa.
Shigo, shigo.
Baƙo muka yi?
Shigo ai. Sai gida ce.
Ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya.
Shigo mana.
Shigo, shigo, shigo.
Shigo, shigo, ka sa miki tabarma. Zo ki zauna ga rana.
Zauna, zauna. Zauna kusa da uwata.
Ki zauna. Shigo ki zauna.
Zauna.
Ai,
Ina yini?
Lafiya.
Awon lafiya.
Na gajiya.
Ya gari?
Lafiya gani baƙo muka yi ne?
Ai gwaggo ina in ita wannan. Ai na miki bayani kwanaki. Akwai wata budurwa ta da zai zanga daɗiya wanda zan aura. Baba, saboda ƙauna da take ƙaunata, to ke ma tana ƙaunar ki.
Wallahi ni
Shi yasa ta takura ni. Tace sai ta zo ta ga uwata.
Wallahi na ce sai na zo.
Gaskiya ne.
Eh, shi ne sai muka zo. Ai, a'a tana da kirki uwata.
Ba ka mai kirki.
Ai, yar gidan baban na mai haƙar rijiya ne na nan kan tudu.
Ni ce.
Eh, yar gidan baban na mai haƙar rijiya.
Na zo gaishe ki.
Gaskiya ga tare ma baka san abin da kake ba. Kai ma irin ta ce?
Ye.
Kai kaman baka da hankali, ga kanwa ka nan za a haɗa ku auren zumunci, yar baba da za a auro maka ita yarinya mai hankali, kuma abun mu na zumunci tun tun tuni dama can na riga na ga maka ai da za a aura maka, kuma sai ka zo kuma wannan An ga mun baki mun shiru.
Amma hajiya na miki bayanin.
Wani ina wani ba surka ta bace ba.
Gangariya ce wallahi.
To ka mata da zumunci tun tuni an riga
Billahi da gangariya gangariya ce.
To ba da ni ba.
Wanta yana da basira.
Na ce ba da ni ba wannan auren.
Yana da basira.
Da na abubuwa na kaji ka gani.
Kanwa rara ce tana da basirar waƙa. Wallahi wanta yana. Dan girma. Hajiya. Hajiya tana ƙaunar ki. Dan Allah ki. Awwa hajiya. Abadan Allah. Allah hajiya. Ya ki. Ke. La ilaha illallah. Hajiya hajiya Allah za ki mutum wannan dan girman Allah.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba.
Tunda duk gurin da kika je a garin nan ko gidan biki da ana yaban ki. A ce muna zaman lafiya, a ce ba ma rigima da ki.
Ni ba wannan ba ma. Ka ga mai gida ko wallahi masu kuɗin nan sun takura mu.
Na san
Gashi kuma saura kwana 3 a zo a karɓi kuɗin nan.
Ni kaina na sani na ina ji a jikina.
To gaskiya ni ka sanya na za.
To yanzu abin da na yanke shawara ko kuwa shi abokin kuka ba ɓoye masa mutuwa ko kuwa dai. Tunda abin ya yi tsanani to zan je gurin mai kuɗin gurin Alhaji Sammani Fatu kantin kwari. To na je gurin Alhaji Sammani na Fatuhu baban materiya zai ce min ga wani abu. Kuma kin ga zan to miki da kaya mai shegen tsada.
Ai ni kullum haka kake cewa ni fa ka a zo a dinga.
Yau muka yi da shi 12, yau muka yi da shi.
Kuɗin nan ba fa ni na ci ba fa.
Yau muka yi da shi da mun ice na je 12. Yau ice da na je 12. To zan to miki da shi ko kifi.
Ni kuɗin da ke buƙata kawai. Kuɗin ya fi tsiran da kake na samu.
Wannan bankin naki ai molo biya ki. A murza taliya kai kuma hau kai zango. Wallahi tallahi amarya sai na dawo. Yabba amarya ta ce.
Kuɗin mutane kuma.
Wannan toshi a kwaɗo miki da gulli su tun da kusa da rima asibiti zan yi.
To shi kenan.
Eh amarya kenan. Amarya kenan. Sai na dawo.
A da lafiya.
Allah sa.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Ala gafa ta mala.
Barka dai, lafiya lau.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya ƙoƙari, ya karatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To madalla.
Allah ya albarka.
Eh, na gode, na gode, na gode, na gode.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Ba tsufa ba mutuwa.
Na gode, na gode. Allah kun burge ni, kun burge haka nake. Ai dama saboda ku, dama akwai abin da na shirya zan burge. Wannan majalisa ta ku Allah sai na burge ku. Bare da kyau, da kyau.
Ba za ka mutu ba.
Da kyau, da kyau.
Ba mutuwa ba tsufa.
Da kyau, da kyau.
Ba za ka mutu ba. Ba mutuwa.
Allah kun burge ni.
Karatun kenan?
Zan ba ku kuɗi, zan ba ku kuɗi.
Na ce muku karatun kenan. Karatun kenan. Da banza.
Allah su balai na garin nan, balai tunda nake ba taɓa burge ni ba irin yaran nan. Sun ce ba tsufa ba mutuwa, sun burge ni.
Daman maganar da ake faɗa min, ake gaya min, ashe gaskiya ne?
Sun burge ni. To,
Kana ci ana cewa ba za ka mutu ba, ina mahaifinka yake?
waɗannan yara, shi ya san inda yake.
Ai ya mutu ko?
Kai ka sani, ko iya Barna ko iya Katsina ban sani. Ban sani ba.
Haka za ka ce.
Kwarai kuwa.
To ai tuni ya mutu.
To yanzu, ya?
Ya mutu, kuma kai ma din mutuwar za ka yi.
Allah kiyaye, Allah kiyaye ka daina irin wannan magana. Ba daɗi ba na matsayin ka na maliman ba rai na yi ɓaci kukuta mare ka kace ban kyauta ba.
Au, ni za ka mara kenan?
Shi kenan. Ka rinka cewa, ka rinka faɗa.
Mutuwa za ka yi.
Ka
Daushe, sai ka mutu.
yayi ba ku zan mutu ba.
Sai ka mutu.
Ba ku zan mutu ba.
Kuma na jaddada ma sai ka mutu.
Ba ku zan mutu ba, duk bakin cikin ka ba zan mutu ba. Insha Allah. Ba ku zan mutu ba, duk tsiyar ka ni insha Allah. Ka ji kai? Ai ko duk tsiyar ka insha Allah ba zan ba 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 zan ba ba zan ba ba zan mutu ba wallahi duk tsiyar ka. Wallahi tallahi duk tsiyar ka wallahi billahi la ilaha illa wallahi ba zan mutu ba. Kurin ka zo ka zunguro min tsaya ka zunguro nan magana haka kurin ka ce wallahi tallahi duk tsiyar ka wallahi ba zan mutu. Haka kurin ka zo ka tsikaro nan shaje tsiyar magana haka kurin ka zo ka wallahi tallahi ba kai sabo wallahi ba zan mutu ba insha Allah. Wallahi tallahi ba zan ba wallahi tallahi wallahi tallahi haka kurin kaji kaji kai kaji kaji wallahi ba zan mutu ba insha Allah. Wallahi bari samu allo mai zaƙin nan saba kinan nan.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
A samu daushe a bai kuɗi. Aka yi list, aka ranga da list, aka ce list ɗin nan na azumi ne. Mutumin nan ya ware maƙudan kuɗi saboda azumi, amma a kawo list.
Kai nake nema, kai wallahi sai ka ban.
Da mu guri na gurin kaza ni.
Kai nake nema.
Gurin kaza ni.
Kana nema ka kashe min aure ka ranci kuɗin matata.
Billahi allazi ƙauna ce ta sa zan je gurin ka.
To ina jin ka.
Kauna ce ta sa zan je gurin ka.
Abin da nake so da kai.
Eh to.
Ka san da na baka kuɗi, na gaya ma kuɗin mai ɗaki na ne.
To, haka.
Ko? Na gaya maka wannan.
Ƙwarai kuwa.
Amarya ta Zaliha. Ka san na gaya maka.
Haka ne. Ka gaya min.
To yanzu mun yi fito na fito da ita uwar adashi.
To ka san ni ina ka san duk garin nan.
In ban da Allah ya sa Zaliha tana so na da tuni ta kwaɗo min ta ɗakon ɗan.
Wai yanzu da ka fito hanyar ka ce dai na san hanyar ka ce nan.
Ƙwarai ƙwarai.
Tsakanin gidan Sammanin Fatuhu ga gidan Matawalan Muradi.
Eh. To.
Titi ce ta biyo hanya.
Yanzu gidan Samanin Fatuhu zan je.
To na san duk wayewan gari.
Baban Matere na Kanan Dabo.
Na san duk wayewan gari sai ka je gidan Sammanin Fatuhu.
Ina zuwa ƙwarai ƙwarai.
In ka je gidan Sammanin Fatuhu sai ka je gidan Matawalan Muradi.
Sai na je idan na je gidan Sammani Fatuhu na karya, sai na je gidan Matawalle Lamar da sai karɓi kuɗin cefane.
Sai ka karɓi kuɗin. Can kuma sai ka ƙarasa gidan Kawu Samaila.
Ƙwarai kuwa, Kawu Sumaila.
Kawu Samaila. To bari in gaya maka titin nan da ta gitta ta hanya. Shi yasa ka ganni da sauri.
Wanda ilayin gidan Kawu Sumaila.
Wanda ya dayin gidan Kawu Samaila.
To.
To ragwadam aka yi.
Ya?
Tireda ce ta kurmushe wata tazi.
An yi hatsari.
An yi hatsari mutum huɗu ne suka mutu.
An yi kwaran kwatsam.
An yi kwaran kwatsa.
A ɗaki aka haɗu.
A wani ke aka haɗu.
Ha?
Shi yasa nake ta sauri in zo an sanar da kai. Kar ka fito saboda na san hanyar ka ce.
An yi hatsari yanzu a layin gidan?
An yi mutum huɗu suka mutu.
To.
An taɓa ganye a kansu. Yanzu a guje na taho za ka gani ko wanke ido na babba.
To kaga. Eh, ƙwarai.
Saboda in zo in sanar da kai saboda kai ba ka san mutuwa ba ka san tsufa.
Ba na son mutuwa, ba na so na an yi.
Ba ka san mutuwa ba ka san tsufa.
Ba na son na ji an yi zancen mutuwa, ba na so na ji an yi zancen tsufa.
To duk inda na ji aka an yi mutuwa ƙoƙari na zo sanar da kai.
Gatari, mai ƙauna ta ne.
Saboda ina ƙaunar ka.
Saboda haka wannan labari da ka kawo min na an yi hatsarin mota an mutu.
Eh, mutum huɗu ne suka mutu.
Ka san ni ba na son mutuwa. Na daɗa ƙara maka kwanaki akan kwanakin da na baka.
To alhamdulillah.
Allah da duk lokacin da Allah ya sa ka samu ka bani.
Ba komai.
In ma baka samu ba ma ita mai amarya ta Hajiya Zulai, Zulai ta ɗan gora, sai na samu na bata.
Na gode. Eh, to ba komai.
Ƙwarai.
Ba komai.
Eh, yanzu nan zan koma.
Amma daga nan kaga ka san dole a yi sadakan uku. Ka san za a yi sadakan bakwai.
Eh,
Kuma kaga jini ne yayi da watsa a gurin.
ba zan zo ba.
To ka daɗe kar ka ba hanyar nan.
Ai da sadakar uku, kwara ka ban ₦10.
Gaskiya ne.
Da sadakar bakwai, kwara ka mare ni.
Gwada ba ka. Ƙwarai kuwa.
Ba na son mutuwa.
Ba ka son mutuwa.
Ni zan yi na haka.
Kuma ba za ka tsufa ba.
Eh, zan yi na haka gatari.
Shi yasa duk inda aka yi mutuwa a garin nan, zan ce ɗauke kar kai nan.
Eh.
Kai nan.
Yanzu nan zan koma.
Yanzu kai nan, koma nan.
Eh, nan ɗin zan koma.
Eh, koma nan ɗin.
Na gode.
Madalla, madalla.
Eh, na gode.
Ni ma haka zan yi.
Eh, ni ɗin.
Ni yanzu nan da haka zan yi.
To ni nan zan yi.
Eh, to To madalla.
Nan zan yi. Kar ka ce ka gani. Na gaya maka.
Saboda me zan ce na ganka?
Kuma kai ga tarizo.
Eh.
Abin da zan baka shawara.
Eh.
Idan aka yi mutuwa da ɗumi-ɗuminta ka daina zuwa gidan mutuwa.
Ba zan yi ba.
Wata ran za ta laɗe ka ji an yi biyu.
Ai yanzu
Kuma ka rage kamun labarin mutuwa ka bari sai ta kwana 7. Ka rage da Allah.
To shikenan.
Wallahi zan ɗauko ma.
A'a, abin da ya sa in aka yi in gaya maka saboda kar ka yi hanya. Daga an yi da damu ta ƙoƙari na sanar da kai. In ma kana bacci sai ka ci gaba da bacci.
Yanzu ni ɗin ma nake jin gidana. Tashi zan yi koma can uwar gidan yaki mata. Sahura mai ɗan wani.
To koma can tun Tun da mata wanda ya siya mata janareto sai ka sha Yau ai ka sha ne.
Can gwar an kwana biyu bai mutuwa. Ba shi kenan. Zuwa ta tada janareto.
Ni ma nan zan yi. Ba zan yi wajen gidansa ba.
Ba tsufa ba mutuwa.
Nan zan yi, nan zan yi, nan zan yi.
Ba tsufa ba mutuwa.
Nan gari a rinka mutuwa. Kurin ba sai ka ji an yi mutuwa can an mutanen. Haka kurin.
Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa.
An karɓo batirin wayar? To na dawo. Na ganki da hijabi ban san saurin me kike ba.
Wallahi gidan mutuwa za.
Ki kar ki ƙara wannan magana. A ashe ba ki da hankali kenan?
Za ki yaya rashin hankali?
Shi kenan.
Gidan mutuwa har akwai abin rashin hankali?
Yanzu mutuwar saboda gayyar soɗi ba a gayyace ki ba har za ki tafi gayyar soɗi. Mutuwa za ki ga mata gayyar soɗi.
Mutuwa ai ba gayyatar ta ake yi.
To in ba gayyata ma ba za ki ba. Ina da lafiyar kura bare ta yi hauka. In dai mutuwa ce ba a gayyace ta ba ma zuwa take. Bare kuma ki je shi kenan ki je ki gaisuwa ta laɓe a zaure in kin dawo ta biyo ki kenan. Ta zo ta mana a ringizo.
Yanzu mai gida ba zan je gidan
Wallahi ba za ki ba. Ba za ki ba.
Mai gida kai ma fa za ka mutu.
Za ki mutu karki karki kara. Zan share ki da mari. Ke kallo kallo kika ɗauke ni ne mijinki ne na aure ko ka abokin wasan ki?
Mijina ne na aure.
To ba za ki je ba. Kuma mutukar za ki ɗaga sawu ki fita daga gidan nan. Wallahi da igiyar auren ki za ki fita.
Igiyar aure na.
Allah fa. In kin yi gidan ku zan biki da takarda.
Subhanallah.
Kuma rubuce abin da na kashe miki sai an bani. Wannan waya kuma zan ɗauke kata dama ni na saye ta. Ehe. Kuma tun da kika zancen mutuwa shikenan, ai ni zaman gidan ma daidai ya ƙare a guna. Allah ya ƙare. Kuma ko da zan yi wajen da kin fita daga gidan nan, wallahi kin fita da fitar. Sai ranki ya ɓaci. Saboda haka zan yi waje kuma idan Allah ya kai mu wajen dare, to kwaɗo zan samu in sa wa gidan nan kwaɗo, akan soro zan kwana. Ya za ki ambata min mutuwa a gidan nan. Na je ga miki. Wannan kuma da kata zan fita.
Je ka.
Ehe. Inda abin naki ba mutunci.
Je ka da ita. Ai mutum baya son mutuwa.
Haka kurin ki zaki ki zan guda min biya haka kurin. Ba ki da hankali yan abu.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Ba gaba ɗaya kai na caje yake. Ana kira sallah ma alwala nake na kasa alwala. Salamu alaikum. Aba ita baba saboda Allah ke da na kai miki nace miki gaba ta da dan aura. Ai sai ki yaba amma ki ce kin riga kin mun kamu. Ai da aka yi haka. Amin wani kamu sai ka ce kaza. Salamu alaikum. Yaya? Ya kika fito da sauri?
Me malam, me ma baka?
Wai limamin angon nan naku fito ne?
Ni ban sani ba.
To kowane gauta ne ina bi. Dan mutan
Ka zo ka da ka kai gurin babanka. Ka ci mun mutunci. Ta mun walakanci.
To.
Da ta sala.
Ba kuka zaki ba, kwantar da hankalinki. Bari in gaya miki wani abu ki sani. Su iyaye ba abin wasa ba ne. Kina jina da kyau? Ni da ban taɓa tunanin zan kai ki gurin mahaifiyata don ta ci miki mutunci ba. Kina dina? Kuma mahaifiyata dole duk abin da ta gaya min da shi zan yi amfani. Kina jina da kyau? Kuma ke sai da na gaya miki.
Na ce in za mu je gurin ma'aifiyata karki irin wannan rangaɗa kwalliya ki dan ƙaro wannan abin tunda ba 'yan Indiya ba ne. Na ce ki bar fuskar ki ki shafa jambaki dai ki sawo kaya masu kyau. Amma kika zo wannan abin kika dankara kuma muna zuwa gurin ta kika saki baki kamar jirgin kasa ya tsinke da maroƙi. Kin ga ai dole ta ɗauka taɓaɓɓiya ce ke. Kin ga ba za ta so ɗanta ya aure taɓaɓɓiya ba. Abin da nake so da ke, abin da uwata ta ce min ba na ƙetare shi. Kina jina da kyau? Kuma na zo ne in kwantar miki da hankali. Duk abin da Allah ya zaɓa mana shine mafi alheri a gare mu. In Allah ya ni mijinki ne, wallahi sai na aure ki. In ko Allah bai tsaga ni mijinki ba ne, to abin da Allah ya zaɓa mana shine mafi alheri a gare mu. In wancan Allah ya ita ce matata, ba yanda za ki yi, ba yanda zan yi.
Wace?
Ita wanda babata ta faɗa. Saboda haka dan girman Allah ne ba na son mu rabu da ke. Wallahi tallahi sai dai dole.
Eh, ai nuna ka mun wa'azi. Tunda uwanka ai ba uwata bace ba.
Eh a'a.
Ta nuna kiyaya ba.
To yanzu ina so abin da nake so da ke. Dan girman Allah ki ɗauke ni a matsayin wanki. Ni kuma ƙanwata ce ke.
Wace kanwa ka? Ni ba kanwa ka bace ba, ka je ka nemi kanwa ka a nan.
Ya? Ƙanwa! Kin tashi daga masoyiya ƙanwa! Ƙanwa! Ƙanwata! La ilaha illallah. Ina ƙanwa yi kuma wancan ɗan express ɗin sai dagewa yake yi. Sai dagewa yake yi. Shi kiran sallah ana kiran sallah wajen ƙarfe 4 saura. Amma ƙarfe 3 saura minti 20 tana kiran sallah. Na la'asar kowane gauta kenan. Wannan shi ne express. Ƙanwa! Ko da yake a masallacin liman masallacin angon kuma express ne. Ke ma express ɗin ce.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Bai haɗu ba, in kin je ki gaya mata ki ce bai haɗu ba kuɗin nan.
Me haɗuwa? Kawai ni kira albo ki bani.
Na shiga uku.
In ba kuɗin mijin ki ne ki sato ki bani.
To na baki kuɗi.
Ki sa mun gama zara, mun gama zara, mun gama zara.
Lama alaikum.
Wa alaikum salamu shigo.
Eh? Ki gaba da ba da Allah bar kuɗi na.
Gashi kuɗin dashi.
Sannan ji nake ma malamar tsafta ce.
Malamin tsafta kuɗi ne ta zo ta ritsa ni.
Eh, a bani kuɗi na ko in nemi guri in zauna ba.
Ka ji ko?
Kin ga kirgo, dan Allah ki kirgo mu huta haushi.
Me zan kirgo ina yake?
Eh, ka gaya masa ko kuɗin ka ne da sato.
Ke baiwar Allah ba da ke nake magana ba, da amarya ta nake magana.
Ku dai ba da jingina wannan gida a bani kuɗin mu. Kuɗin ma ba.
Kin ga ki je ki gaya mata ki ce ta yi haƙuri in aka haɗa za a kawo.
Shikenan.
Eh, kin iya bari da ido, shi za ki iya bari ba. Bari ba.
To ka ji ko?
A'a, yanzu ke yarinya ha ke ce kika goge kike ta zakulo magana ta irin wannan ta.
Eh, ai suna ne Farida.
Ya?
Farida ido.
To kin ga abin da za ke kirgo abin da ya samu a gurin ki.
A'a, abin da ya samu ai yana hannunka. Me zan irgo kuma?
To.
Ko kuɗin ka ne ta zato ta kawo.
A ke ai ke.
Ko kuma da jingina gidan nan ba?
Wa zai jingina da gida saboda kuɗa da shi?
Lasali, lasali.
In baiwar Allah dan Allah ki haƙuri. Ki koma gida in Allah ya kai mu wajen jibi ko rana ita sai ki zo haɗa kuɗin ki a baki.
Hakuri.
Yau shi kenan.
To shi hakurin da ya mutu nawa ka bashi? Ni ko kuma ni kuɗi ko zauna a nan kuɗin mu na biki ne.
Daman kin santa ne?
Haka take.
Ko ita yar hajja ce ke?
Yadda ce mana.
Ah to. Tana da gado.
Mai gida a san yadda za a yi fa.
Abin da nake kin ga kin sa abin da za yi ina nan gurin Safiya ne ɗan tireda.
Eh,
Wannan ɗan tireda mai shago.
eh,
Ki je a baki alewa tsinke mai shegen zaki.
alewa.
Alewa za baki nan zan bashi kuɗin.
A ina?
Gurin Safiya ne.
A gurin Safiya na ba na wajen kuma.
Eh ɗan tireda nan na bakin tsallake.
To, za ta in ji ka.
Ki ce i baki alewa tsinke mai shegen zaki in ji mu.
A'a in ji shi.
In ji ni in ji ni.
Ɗaya kuma. Ɗaya.
Guda biyu.
Guda biyu, yawa da wani an je.
Guda biyu za a baki.
Ke kuma za ta ki duro kuɗin.
Me zan turo?
Ke kin ga ki ce in ji mu i baki alewa tsinke in ji ni in ji ni in ji ni.
In ji shi. In ji ka. Ba ni ba, in ji shi.
Ki ce in ji mu. In ji ni in ji ni in ji ni in ji ni.
In ji shi.
Ani na ci kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Eh ni na ci kuɗi. Shi kenan. A ce waje ba daɗi gida ba daɗi kenan. Ana shi kenan.
Da Allah ya rufe asirin nan ta tafi.
Eh kin ga shi kenan sai ki biya kuɗin ɗaya sai biya kuɗin ɗaya alewar.
Ai kai ka ce.
Ni zan biya kuɗin ta, ni zan biya kuɗin alewar.
Wala kai ka ce. Ƙwarai kuwa kai ka ci kuɗi.
Tunda muka ambaci alewar ma ta waje sai mu gode Allah. Yau zan yi bacci har da munshari kenan.
Ƙwarai kuwa. A'a, mai gida wani irin zama? Ai tashi za ka yi da inda kuɗin mutane yake ka nemo shi. A dinga zuwa ana tsaye
Yanzu har na ce zan zauna ki ce ba zama.
Wallahi ba zama.
Shi kenan.
Fita duk inda kuɗi yake ka je ka nemo.
Na nemo kuɗi.
Kwarai kuwa.
Shi kenan. Allah baki sa'a.
Amin.
To gani.
To dama ya masu gidan.
Eh, shiga ka duba.
A'a, ba a yi haka ba. Dama dai a gurin ki na zo.
Suka zo nema? Ni?
Eh, insha Ya magabatan ya tsohuwai.
A ina ka gani? Shiga ka duba.
A'a, ba a yi haka ba. Dama ai zuwa ne.
Gurin wa?
Wajen ki.
Ni.
Insha Allah.
Me kaga?
Ganin ki ne a madubi.
Madubi.
Eh.
Kai, wannan irin magana ne, duba kake?
A ruwa nake duba ko hadari. Eh. Ina so ki zama mai ɗaki na ta biyu idan Allah ya
Kaga da Allah ba da dakata. Kaga dan Allah dai na magana aure. Saboda na sha wahala a soyayya.
Da Allah ki bari.
Wala na sha wahala a soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi Nan ba za ki sha wahala.
Ka gani dai. Ka gani dai ga kuwa ce. Amma ba zan tsiliya maza ba.
Wallahi ba za ki taɓa irin wannan ba. Wannan ɗanyen aiki ba naki ba ne. Gaɓoyin dai da ke yin hakan akwai. Amma ke kan ba za ki ba.
Ni ba zan tsiliya maza ba.
Ba za ki sha wahala ba.
Dan Allah malam dakata. In magana aure kake dan Allah ka dakata. Na sha wahala a soyayya maza sun ja min kunne.
Yes.
Amma duk da haka wani za in doki dokin zuciya in tsiniya maza.
Na sani wallahi ba za ki aikata haka ba. Insha Allah ba za ki aikata haka ba.
Eh?
Wallahi kuma nan ba za ki sha wahala ba. Akwai ɗan tamalili. Akwai teba. Kwaɗan zogale baya yankewa. Zuru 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 zuro. Wallahi tallahi zuro.
Eh?
Eh, zuro akwai gasaya.
Eh?
Akwai yaɗiya da tafasa. Da duman kan insha Allah akwai shagali.
Yaɗiya. Ba da Allah Allah kaza. Ni ba ka ko? Ko ibadan za ka kai ni. Su ne dai ka ta amana ko?
Kin ga ruwa ya Akwai zabi ruwa ya fara sauka.
Wallahi ba zan je ba.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka. Dan Allah dan Annabi.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa ba.
Dan Allah dan Allah wallahi haka ina. Wallahi kuma
Ba tsufa ba mutuwa.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka mini.
Ba tsufa ba mutuwa.
Allah Allah Allah. Uban da ya za kika fara wannan abu Allah ya tsine mashi kaɗan ba da yawa ba. Wallahi wanda ya sa kika ɗau wannan mataki kaɗan ba da yawa ba dan Allah dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah la quwwata Wa inna ilaihi raji'un.
Muhammad lafiya?
Allah ne yawa Shaba rasuwa.
Shaba ne ya rasu?
Shaba ne ya rasu.
Wai Shaba dai da na sani na ƙofa bai?
Shi ba. Kaga
Dama kaga kayan aiki na a kusa, ni ba wannan ne yafi damuna ba yanzu. An ce ya ɗan yi yawa, ɗan tafiye-tafiyen nan da yake.
Har gwajin ma an bani, kaga garin tafiya har ciwo na ji fa, kaga su hannuna da su kafa. Duka na ji ciwo na yadda magwajin ne ban san inda na yadda shi ba. Yanzu ya za a yi mu gane ne.
To ai shi ne, amma ni ga kayan aiki daga nan da makabarta zan shiga. Yawansa ne ba zan gane da yi ba.
Wallahi an bani saboda gudu ina towa na fada ko na bata yayi wannan.
To na gode.
Yanzu ba a ba ita ba ke ai bari.
Na gode. Sannan ku dai.
Ina gajiya.
Lafiya lau ya
Masha Allah yau san zai yi wannan. Malam bismillah ma daushe. Bismillah. Ina gajiya.
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Kwana biyu.
Wallahi.
Da mu haɗu.
Ka yi wuyar saduwa.
Kana gidan mutum da azumi.
Kwarai kwa.
Kwarai ko ta gidan mutum.
A ni kuma a gidan ɗan Juma goje kwanaki da muka je shan ruwan azumi.
Allah
Ai ba da goje.
Yau ina zuwa ma an daushe dan tsaya nan.
To na gode. Yau na gode. Ka san in mun haɗu da shi yana ɗan yi min alheri.
A ai mace wannan ba ga nan ba. Yawwa.
Yayi haka?
Yawwa eh, amma ka ɗan daɗa.
In safa haka yayi tsayin haka?
Yayi haka.
Yayi haka?
Allah sarki. Daman azumi saura kwana 3. Kaga 5 ga azumi ko 6 ga azumi. Sai a ɗinka mun sai mun rigar a mun.
Yayin.
Yayi har safa
Kuma wanda ya sa mun shafi.
Yawwa yayi. To ɗan matsatan daushe. Saboda kai ya tsone ma ido. A Ɗan koma
Wanda ya sa mun shafi.
Bari mu sa a'a bari in sa shi a.
To.
A saki hannun.
Saki yawwa eh saki.
Allah sarki.
Kaga to har safa.
Allah ka mai mutunci.
Yawwa yayi.
Allah da iko.
Alhamdulillah bari in yadda.
Ka san riga da ta ɗage ma ƙwara ta maka tsayi tun da yau da kullum sai Allah.
To dan matsa daushe ka matsa kada ka a ai yanzu an gama ne kada ya
Abin da Na gama gwadawa ai tsewar ka nan ma yanzu abin.
Dan Allah aikin gaban rigar a sa mun kala.
Karka da.
Ya sa mun kala.
Yanzu abin da nake so da kai. Bari in ɗebi kayan aikin nan.
Bari ni in dawo da kana. Ku shawara sosai dan Allah ka ga mu nan da zan zo karɓi ɗinki ne.
Eh kaga na ɗebi kayan haka.
Ya?
Da Allah ka hanzarta yanzu ka tafi.
Ina haɓaka.
Wai ina zuwa tukunna.
Eh,
Ni na gan ka ce za ka je haƙan dankali za ka ku haƙan rogo.
a'a ba haka ba Allah.
Ka na ni baka ga mu yaushe zan zo karɓi ɗinki na ba.
Tunda ka gane aunawar da na yi da kai, wannan ne ma Allah ne wa sha ba rasuwa.
Ba. Da.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Ina ruwa?
Bandaru.
Na
Bandaru tana.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Salamu alaikum. Amarya, ki zama ta ɗaki. Ni dai na san ke ne miki bayani kin san aiki ce ni. Tunda na farko ya yaudare ni, kuma ya ta mana ta. Da raina da ƙuruciya ta ka auna ni da karan gwada gawa. Kuma na da san ɗinki zai mun. To amarya ɗan nan. Fito. Ashe ma ba ta gidan kenan.
Salamu alaikum.
Amarya.
Salamu alaikum. A'a, mai gida, me ya faru kake ta faɗa?
Na sa ƙafa ta na fita, ke ma kin sa ƙafa jikin bar gidan. Kine wa aure riƙon sa kai nan kashi ko?
Ya haƙuri mai gida, tun daga ƙofa nake jin ihun ka, waye taɓa min kai?
Zunguro na kai. Titibiri.
Titiɓi Me ya maka?
Kwarai. Na zo wucewa titibiri suna zaune nan jikin gidan Malin Lima. Ice da ni salamu alaikum ne masallama. Sai ce da ni na zo. Na zo i ɗauko kara i kama auna ni. Kin san ni na yi tunanin tela yake yi. Ya auna ni, i auna, i auna wando, ya auna riga. Na ce rigar ai mun doguwa saboda da riga ce ta ɗage ma kware ce ma tsayi. Wandon kai mun mai shafi sai da ya gama sai na ja ce wai makabartar da ya tafi.
Makabarta.
Kwarai ina rayayye min gwajin gawa. To na farko ba zan yadda ba. Na biyu kuma zan shigar da ƙara.
Ƙara mai gida.
Na uku zan ɗirka sha kotu. Na huɗu dole ne na tara matasa a gangami a yi masa raga-raga garin nan. Titiɓiri.
Mai gida
Saboda haka ke sai kin ga abin da ka ina kike.
mutuwa.
Kuma shi kenan ke daga gidan mutuwa kike kika ebo ta tana sabon tashe kika shigo gidan nan. Wato kin rarrako min da dawar matso kin shigo min da karangiya ko? To ina zuwa, ina zuwa abin da nake so da ke.
Mai gida, wai me yasa ba ka son mutuwan nan?
Ban ja miki kunne ba na ce da ke kar ki ƙara zuwa gidan mutuwa.
Ka faɗa.
To tun da kika shigo na kina ƙanshin turaren gawa.
Ƙanshin turare.
Ƙwarai ku turaren gawa ƙanshinsa kike. To abin da nake so da ke. Ni ba kira ban ga abin da zai ci gawayi ba. Haka kurin ni ban kai kai na ciki ba ki je ki ebo mu ita ta laɓe. Ki ebo ta ta shigo ta laɓe. To na sauwaƙe miki.
Ka sawwaƙe min.
Ƙwarai ku aure ba biyayya ki je gidanku. Hey!
Wallahi akan wannan babu inna zani.
Ye?
Yi.
Ba inda zaki, to ni ina da gurin zuwa.
Ƙwarai?
In ba inda zaki ni akwai inda zani. Dan ba zan zauna da ke haka kurin kina ta'amali da matattu da waɗanda suke zuwa gidan mutuwa. In zauna tare da ke ba zai yiwu ba. Ga gidan nan. In aka kwana kamar 13 ko 17, to na dawo gidan.
Mai gida, ko kana so ko ba ka so sai ka mutu.
Lokacin ta zama tsohuwa. Ko kina so ko ba ta so sai na daɗe. Insha Allah.
Zama dole.
Ye?
Ƙwarai?
Daɗewa ta zama dole. Ya marasa kunya. Bakin ki kamar ana kwana da kare. Ina faɗa kina faɗa. Ko kina so ko ba kya so sai na daɗe. Tsufa babu, tsufa babu, mutuwa babu insha Allah.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
To, Allah ba ki lafiya.
Ka buɗe kunnenka,
Ina jin ki goggo.
ka ji maganan nan kuma ka riƙe ta a cikin kanka.
Ina jin ki. Insha Allah. A ƙwarai ku ai maganar ki ba na tsallake.
Saboda ka san ciwo, ga mu nan dai Allah ya riga dai. To,
Za ki tashi. Wallahi za ki warware in Allah ya yarda za ki warware.
kenan. Wani ‘yar baba, kana ji na ko gatari?
Za ki warware. Ina jin ki goggo.
Ka ga yarinya nan ‘yar baba?
Eh.
Duk rintsi, duk wuya. Kar ka sake ka ƙi aure ‘yar baba.
Ina hajiya. Ina hajiya.
Saboda ita ce surukar da zan yi alfahari da ita duniya da lahira. Kuma ko da wasa, Kar ka sake ka bari ranta ya ɓaci da rana.
Ina hajiya.
Ka ɗauka?
Wallahi ranta ba zai ɓaci ba, na ɗauka wallahi.
Ka ɗauka.
Wallahi na ɗauka. Tunda Allah ya al'amarin nan. Kina jina da kyau?
Ina jin ka.
Kin san mutum na mutane ba zai taɓe ba. Kin ga irin masu hotuna da suka zo lokacin ɗaurin auren.
Shikenan.
Amma bayan wannan ‘yar baba, akwai magana da zan gaya miki.
To ina jin ka.
Kin san aure bautan Ubangiji ne. Kina jina da kyau? Duk mace da ta rabu da iyayenta lafiya, kuma ta yi aure, ta zo ta bi mijinta sau da ƙafa. Yi, kin yi, bari, na bari. Kuka rabu da mijinki lafiya, malamai suka ce ana zata mata bin aljanna.
Sosai ma kuwa.
Kina jina da kyau? Saboda haka abin da nake so da ke, zaman lafiya ita ce tattare da ni da ke. Kamar yadda ma'aifiyata ta ce in riƙe ki hannu biyu, in damƙe ki, in riƙe ki hannu biyu, in ƙara damƙe ki, in riƙe ki hannu biyu. Kuma ki bi aure in kika bi ni sau da ƙafa, to fa an tsira. Ni ma in na riƙe haƙƙinki, na baƙi haƙƙinki, na ciyar da ke, na shayar da ke, kika yi bulbul da ke. Yanzu lokacin da kika zo muka mukin ki kaman kariyar keke take. Amma gashi amarci har kin fara ƙoshi. Allah da gaya miki.
Mai gida ka faɗi gaskiya ne.
Haba, ai wannan da a cikin raha ce.
To shi kenan.
Kuma wallahi zaɓi mafi alheri in dai za ka fi iyayenka in suka ce ka hau kan tsauni to ka hau. Ba mamaki in baka haɗu da kura ba za ka haɗu da arziki. To ni na hau uwata ta ɗaura na kan tsauni na haɗu da kyakkyawa kuma na tsatsiya.
To shi kenan.
Billahi da zai da kika ranga ɗaukar kwalliyar nan da akwai mai hoto wallahi na ce a ɗauki mu.
Allah.
Aka na gaya miki.
To shi kenan, ni kuma insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka.
Ai na ga halal.
In Allah ya yarda duk abin da ka faɗa zan yi maka shi.
Alhamdulillah, ai da mutum da sarkin ado, tun da ke yar gidan sarkin ado ne ɗawisa sarkin ado. Ai dole ki so ado.
Allah.
Allah na gaya miki.
To kai ma zan sa ka ka fara koyon ado yanzu.
Ai ni wannan kayan da kike gani wajen kala takwas ne da ni. Shi yasa ba a gane su.
Ba matsala, ni ma zan ɗinka maka wanda kuɗi na.
A cikin kayan auren?
Sosai ma kuwa.
Kayan da baƙo sakatare kawo?
To ai ba matsala dan na baka ba laifi ba ne.
To albishirinki, albishirinki.
Alkhairi.
Baƙo sakatare ya bugo waya wa yaron nan Hamisu na shan shayi.
Eh.
Ya bugo waya ya ce ga tari tun daga Saudiya za a iyo muku gidanku mai kan na taya.
Allah.
Ƙwarai kuwa, Allah na gani za a ranga da fanti.
Kai, sai na ji daɗi.
Fanti za a yi gangariyar fanti.
To yanzu baka sani ba, yaushe za mu fita gari, mu je mu ga gari.
Ina jin ki.
Ba matsala, ya haƙuri, yanzu yaushe za mu je mu ga.
Wani gida? Gida? Yaushe aka yi auren? Ai, ni in kika ga mun fita mun je ganin gida, sai mun shari wata 3. Ƙwarai kuwa, na gama cin angwanci, na kin gama cin amarcinki. Lokacin kuma ki sun yi bulbul. Za ki cika za ki yi bulbul. Lokacin in muka je sai su ga kin canza.
Amma baka tuna da alkawarin mahaifiyarmu da ta baka cewa kar ka ɓata min rai.
Ya haƙuri, don girman Allah ki haƙuri.
To shi kenan.
Amma za mu je ba da daɗewa ba za mu je. ‘Yar baba.
To shi kenan.
Baiwa Allah ba kuka ne abin yi ba.
Ba kuka zabi ba addu'a ba. Kaga ka baki.
Na'am.
Yi ƙoƙari ka je ka samu Ismail Jayar da suna jashi ka gaya musu.
To,
Ka ji tashi ka je.
daga nan wajen sahamu ko?
Yau eh duka nan ka je zagaya haka.
Allah ya ji kansa.
Yau kai kuma bar wannan je ka gaya a malam.
To, Allah ya ji kansa. Allah ya ji kanka.
Je ka gaya a malam.
Allah ya ji.
Mutanen kakka ƙetare ba a ƙetare mamaci.
Haƙuri zaki, babu abin da dama yake buƙata yanzu sai addu'a.
Duk wannan hanzarta ba a son mutuwa ta zauna.
Allah shi gafara.
Ni kuma ba na je na samu su moto na gaya musu. Bari na je. Allah ya ƙara gafarta. Mutumin da kake tare da shi kullum a ce ya tafi.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa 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 ba tsufa ba mutuwa. Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa ba tsufa ba mutuwa.
Kaga har yanzu mutanen nan sun ƙi su ƙara su.
Jiran su ake, na gama haƙa na, ni jira nake su ƙara su.
Amin ya Allahu, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya
Ku zago da shi haka, ku zago. Ku zago da shi haka, ku
Ba tsufa ba mutuwa.
Ilaha illallah.
Kowa na shi haka ne. Duk yana duk mai rai mamaci, duk mai rai mamaci ne.
Liman yana magana, ku tsuguna.
A tsuguna. Duk mai rai mamaci ne. Kuma duk munan da muke nan gurin kowa nasa haka ne. Saboda haka kowa ya samu guri ya zazzauna.
Na'am.
Duk wannan abubuwa duk mai rai mamaci ne. Kullum nafsin zai katil.
Haka yake.
Ko ba gaskiya ba?
Haka yake gatari.
Amma malam Titibiri.
Ina jin.
Ko da aikin ka ne.
Eh.
Wannan bawan Allah da ya mutu.
Eh.
Duk telolinsa da ka sani.
Eh.
Abokanai na ne.
Ina jin ka.
Wani sayin ma in ya ba da ɗinki, ni nake ba da gwajin.
Gatari. Abin da nake so da kai, babu kyau a zo wajen gaban gawa. Kauna in mutum ya mutu abin ne shi wannan surutun ba da.
Dan mutum ya mutu yana da tsayi.
Wane waye na ka ya mutu ka canja ka ga ya
Idan mutum dama idan mutum ya mutu yana nauyi.
A sa shi a gani in yayi daidai.
A ƙara masa tsawo.
Gatari.
Liman yana magana.
Nan makabarta ce. Me yasa za ku dinga mana jayayya a nan? Ka ƙyale shi tukunna, aikinsa ne. Shekarar 60 yana aikin nan.
Kaga duk a bar maganan nan, wannan aiki na ne tun iyaye da kakanni. Na gaji wannan aikin wai ba ta ga.
Aiki ne ce. Allah da kasa.
Amin.
Kowa ya sani a garin nan. Ba wanda ya fito masa da kirarin na wani mutum mai koko ni kare ne. Ba wanda.
Zauna, zauna, zauna. Ka bar wajen.
Ka bari inda ya tafi in ka bi ya kai makirarin a can.
Na wani mutum mai koko. Duk garin na ba wanda bai sani ba. Ni na fito da kirarin.
To ai shi ne yanzu na gaya ma idan ya tafi inda ya tafi ya ka bi kai makirarin a can.
Yawwa, ina shakikansa. Yawwa, kai kama kafa. Kai wani ya zo wajen ƙirjin.
A daga da kyau.
Wani ya zo wajen ƙirjin.
Duk garin nan ba wanda bai sani ba. Na wani mutum mai Allahu akbar.
Kabara, kabara.
Na wani mutum mai koko. Ni kare nake masa wannan kirarin. Na wani mutum mai koko.
Saka shi mana, yawwa.
Ina kirarin
sosai, gyara sosai.
Na wani mutum mai koko. Ba wanda bai sani ba. Dan girman Allah dan gisa bille wa yake ta masa?
Saboda Allah, saboda Annabi kai shiru mana.
Na kin shiru.
A da ya mutu ba yi magana.
Amma mutumin na ba wanda ya fi sanin mutumin.
Tun da ya kira ni ya yi cikin nan sai ka tafi can ka yi mashi. Sai ka bi shi layi da kai maka tebur din.
Ga tebur ɗin nan. Ga tebur din.
Ni dai na yi magana.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ya a'udhu billahi. A'udhu billahi.
Ina ne ɗaukan makara, ina ne ɗaukan makara.
Wayo gabata.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Lafiya?
Amarya? Ashe mafarki nake yi. Kai, na yi wani mafarki mai ban tsoro. A'a. Kai! Wato sai yau na tabbatar na da makiya.
Ko mai gida?
Ƙwarai. Wai gashi a mafarki fa nake gaya miki na mutu. Gashi na mutu fa. Wasu suna cewa a saka ni, wasu suna ta jayayya, gani nan an na mutu a cikin makara. Ƙwarai.
Ba tsufa ba mutuwa.
Yau na tabbatar ina da makiya. Ƙwarai fa suna na dankali. Saboda haka abin da nake so da ke amarya. Tun da Allah ya fahimtar da ni. Ko zan gaya miki wata magana guda ɗaya.
Ina jin.
Ko da nan gaba za a ce na mutu. Kar a saurin tabbatarwa.
Ka a kai ka kenan.
Kar a kai ni makabarta da wuri. A sami irin kankaran nan. Kuma ɗirka ɗirka.
Kankara.
Kankara irin wacce ake shan ruwa da azumi. Sai.
Sai a dake ta. Idan aka dake ta a turmi, sai a kwantar da ni, sai a zazzage ni ita. Ko ina ta shiga hanci na, kunne na, ko ina a tabbatar kankara ta shiga. Idan ban tashi ba to rai yayi halinsa. Idan ku aka zazzaga aka ga na yunkura na rarake a guje, to da raina.
To shi ke.
Ke kuma Allah ya miki albarka.
Amin mai gida.
Allah ya sa aljanna ce makoma.
Amin.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yabba.
Ba za ka mutu ba.
Bai da gaske. Insha Allah.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ba za ka mutu ba.
Insha Allah, insha Allah.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ba za ka tsufa ba.
Ni ne nan.
Albishirinka.
Goro.
Ka san jiya an yi gasar Fulani a garin nan ta shan fura da nono ko?
Eh, gari. Ya haka ne.
Alhamdulillah.
Haka ne.
To Allah cikin hikimarsa kwanciyar da zan yi kawai sai Allah ya nuna min wani mafarki da na yi.
To.
Ka san mafarkin me ne?
Baya baya cizo.
Baya komai.
To.
Ka san mafarkin da na yi?
Sai ka yi bayani.
A mafarki sai ne mafarkin cewa wai aljana.
To.
Aljana ce wai za ta abin Nana ne ɗinka. Kowai sai ne mafarki kai. Kawai baccin da ne sai ne mafarki kowa ya mutu a garin nan saura kai kaɗai, kai kaɗai ne baka mutu ba.
Ya?
Kaga jakin nan na hannuna? Mafarki ne a cikin mafarkin shi ma ya mutu.
Shi ma jakin.
Kai kaɗai ne baka mutu ba.
Ya a cikin.
Da ne mafarkin nan kowa ya mutu a garin nan.
To.
Sai wata sarauniya ta zo. A cikin mafarkin sai ta ce min kai za ta aura.
To. Ita sarauniya?
Ita sarauniyar za ta aure ka. Na ce a'a.
Allah da iko.
Na ce kai wani mafarkin fa akan ce kan zama gaske kan zama ƙarya. Na samu malam na suru. Na ce malam gurinka na zo.
Can tsallake ke.
Iye ya ɗauko tawada ya kawo min wata ƙasa ya ce in dima ya tsata a kai.
Yawwa.
Na ce to malam mafarki nai cewa wai daushe zai aure sarauniya.
To na ji daɗi.
Ya ce ai wannan mafarki gaske ne. Amma eh kuma za ta zo garin nan.
Shi malam kenan.
Aljanar mutukar ba ta zo garin nan ba ma.
Ye.
Ta ma gama zuwa. Ya ce tana nan za ta zo garin nan.
To.
Ko ba jima ko mu daɗe za ta zo garin nan. Na ce to bari na zo na gaya maka. Amma da sharaɗi sai ka bani abin nan na ɗin mafarki na.
Ina zuwa dai. Shi malam na sauro ɗin ya tabbatar zan auri sarauniyar?
Malam na sora gani ga malam na sora ga idan mage ga na ba dukku ya gayan wannan.
Sarauniya. Sarauniya amaryata.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Kai.
Ba za ka mutu ba.
Insha Allah.
Haka ya gaya.
To kuma ga sarauniya ta zo maganar aure ka san cewar ai ni zan maka sarki.
Ta, ya ce ko mu jima, ko mu jima, ko mu daɗe za ta shigo cikin garin nan.
Ina zuwa ne. Abin da nake so da ko baka gane ba.
Eh, eh.
Irin wannan labari mai armashi.
Yanzu wannan ka auri sarauniya duk ƙasar nan ina ne ba za a ji ba.
A'a. Ai kan na aure ta ma sai raba kati.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Allah ko da kanan har jamhuriyar Nijar sai an kai kati.
Daga nan hattawa.
War hatiro.
Ba za ka mutu ba.
Insha Allah. Kaga ne komai ba sai na ƙirga.
Wannan dinna ne?
Ba fa a aljihunka ka sha ka sha annabi.
Wannan na ce dinna ne?
Duk naka ne.
Dinna ne wannan? Ba za ka mutu ba.
Ni na namijin sarauniya.
Ba za ka mutu ba.
Kwarai. Sha Allah. Wanda ka ɗan rage min hanya ne.
Ba za ka mutu ba.
Ye.
Ba za ka mutu ba. Kai, kai, kai.
Na gaya miki ana kafi ɗin nan, ana kafi, ana kafi. Na ce miki ana yin kafi ɗin nan ko? Yanzu saboda Allah, yanzu saboda Allah, ki dawo sauro, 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 dawo, dawo. Sai da na gaya miki na ce ana kafi. Yanzu gaba ɗaya an hana mutane wucewa. Yanzu ki duba yadda jirage suke yawo a sama. Mu talakawa an sa mana awa 24. Su kuma masu kuɗi sun tara kayan abinci a gidansu. In aka sa awa 20 da 30 ma ba ruwansu. Sun riga sun tara kuɗi. Da a ce ina da waya a jikina ne sai rinta ma matawalla waya. Abin da kike buƙata a kawo shi za a kawo shi kan gidan nan. Sai a jeho mana shi a kwali. Amma tun da aka sa kafi ɗin nan, an zuba ma'aikata a cikin gari.
Amma fa ka tuna fa, ka ɗau alkawarin mahaifiyarka akan ba za ka ɓata min rai.
Eh, da wannan dan wannan, amma saboda Allah yar baba, in ba dai buƙata kike an zuwa je a karya ni ba saboda Allah da Annabi. Sojoji wallahi wata takalmansa alƙur'an ta kai girman tayan turakta Allah na gaya miki. Gaba ɗaya gaba ɗaya gwiwoyin nan na za su iya ɗaukar ɗin yar baba.
To ya za a yi, ya za a yi? Ni kan gaskiya ni ina kwaɗayin kilishi da rake, gaskiya ni ka je ka nemo min ko a ina ne ma.
Saboda Allah dan Allah ana kafi ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
To yar baba, ba mamaki dai ko dai ajali ne ya kira. In dai kika ji ana ihu, ko kika ji an ce gatari ya tafi, kar ki tunanin Kano na tafi, to lahira na tafi.
Ni fa lalle lalle fa sai ka nemo min kilishi da raken nan gaskiya.
Yanzu Na gaya miki za ki iya jin gatari ya tafi.
Don ni ina so. To ai baka sani ba. Sai ka bi lungu lungu lungu.
Kar ki ɗauka. Ya?
Eh, in ka bi lungu lungu har sai ka bulla a gurin mai kilishi kuma a gefensa akwai mai rake.
To yar baba bari in gaya miki yar baba, ba lungu na bi ba, ko cikin kwalbati na shiga, ko kwararo kwararo na bi. Billahi da zai sana da kwamfuta da suke aunowa. Kin ga daga can aka auno ni sai dai ki ga bindiga, sai dai ki ga kaina yayi bambu. Allah na gaya miki.
A'a, Allah dai ya kiyaye ba za su kama ka ba.
Sai ki ga na rabu kashi 40. Sai ki ji yanzu ana baki labari gatari fa ya tafi. Kar ki ɗauka Kano na tafi, na tafi lahira.
A'a, dai ka dai ƙoƙari dai ka je dai mai gida ka gane ai.
Amma yanzu magana lungu lungu, haba yar baba.
Zan yi haƙuri kai ma ka san yanzu.
Stay here.
Yeah?
Stay here.
Yeah?
Stay here.
Eh, nan a nan hanya yake.
Stay here.
Eh, haka za ku yi. Shi ce tadin ɗin ta nan in kuka bi, akwai ƙauye a nan ƙasan nan a nan gurin, a nan ƙasa.
Ana za ka je haka.
Ka tsaya, baka sana kofi ba ne yanzu?
Eh?
Baka sana kofi ba ne?
Eh, ana me?
Ma'ana an sa doka 24 hours ba a son ganin kowa a waje.
Eh, an garke kowa a cikin gidansa ba?
Eh.
Eh, ana yi.
To ya fito da kai.
Amma ranka ya daɗe don girman Allah, don girman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya annabinsa daraja, wallahi matata ce ta turo ni. Tana da juna biyu ta ce in je in nema mata duk inda mangoro yake da kilishi.
Kana da ciki ne?
Tana da ciki wallahi, tana da juna biyu.
Kneel down.
Ya?
I say kneel down.
Ka tsugunna aka ce.
To.
Kama kunnen ka.
Ya?
Aka ce kama kunnen ka.
To ranka daɗe. Wannan a cikin doka take?
Eh, mu je mu.
Wannan kwaɗo.
Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Salamu alaikum.
Sunan baba.
Eh, sani dai.
Sannu.
Yabba.
A ga ƴan nan ce gidan Malam Madu. Yanzu ta shigo ne wai sai ta ban Allah koren goro.
Eh, Allah wisa kenan. Allah sarki lawisa kenan.
Ko za ka tauna?
Allah sarki. Eh, zan ɗan tauna. Lawisa kenan.
Eh, ya aka yi?
Eh, lafiya lau hajiya.
Ya gida.
Daman abin da yasa na zo na sanar da ke. Eh, ina so zan ɗan taɓa sawu ne.
Ba tsufa ba mutuwa.
Dan taɓa sawun kamar ya.
Eh, zan yi tafiya. Eh, ƙwarai.
Tafiya? Tafiya baka ce?
Insha Allah. Ina so za mu yi gabar maso malada. Eh, ƙwarai kuwa.
Gabar masoma lada ko gabas masoma aiki. To ni abin da ya ban mamaki, kai da kanka ka zo min da bayanin za ka yi tafiya.
To,
To kai na ga baka hawa mota. Ba ka ƙauna abin da zai sa ka hau mota.
Allah kiyaye. Ba kuma Allah zai kawo lokacin da zan hau mota ba. A ƙarɗan da ke, kafa ta zan, ai tafiyar ƙarfi hajiya.
Gabas ɗin?
Yi ƙwarai ba.
A wannan zamanin?
Hajiya, tafiya wannan sabon sai ci kilomita 100 da wani abu. Ban ji dunduniya ta ansa ba.
Amma wanda ya baka wannan shawarar ni bai kyauta min ba. Dan shawara ce aka baka.
Sai dai kurin dai ki taya ni da addu'a.
Yanzu dai sai ka tafi.
Insha Allah.
Kai gaskiya ni dai in dai da dai shawara ta za a nema. Ba na son tafiyan nan.
Ai ba. A'a, hajiya ba abin da zaki min da ya wuce addu'a.
Haka ne?
Allah ibani nasara kuma Allah iban sa'ar hanya. Ai neman tabarraki ne yasa na zo na gaya miki.
Gaskiya to ni dai kan an takura min gaskiya sai dai dan ba yadda zan yi.
Eh, ni to.
Dan yau idan ya sa kansa abu sai dai kai haƙuri. Shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa.
So amma ya zan yi?
Eh, haka dai.
Sai addu'a.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ko nan za ta dawo.
Eh, a duk yadda kika gani, ko dai ta zo nan ko kuma dai yadda aka yi dai.
A ba musu ɗan mutane gida ita kaɗai.
To ni hajiya tun da kin amince tafiya ai kurin ni tafiya ce a gabana.
Kawai.
Ita ce kurin daman na zo in gaya miki.
To shi dai ba yadda zan yi. Shikenan.
Yawwa.
Allah ya ba da sa'a.
Amma mun hajiya, amma tafiya ce zan yi ta ta ƙarin sha Allah.
Allah ya kiyaye. A'a.
A ƙar zan tafi ba maganar abin hawa.
To ani na san dai baka hau mota ba.
A wannan abin hawa ai malakar mutuwa kenan.
Kai kuma ga ka baka son ta.
A kiyaye.
Allah ya fitar mu da ma'aiki.
Amma mun hajaji. Eh.
Allah ya kiyaye hanya.
Amma.
Rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Mun kusa shiga Sahara.
Dama tun da muka wuce dutsuna, to sai sahara.
Ai ni da man ni wallahi na kare kaji.
A'a, kakka karya.
Haba da ya zama zan kare ba kuwa.
Kar ka sake ka karaya.
Haba da Allah.
Haba, ai uwar rago ake wa jaje ta gwani sai san barka. Me zai karayar da kai? Subhanallah.
Uwata kenan.
Eh?
Na ce uwata kenan.
Wai me? Uwar rago ake yi wa jaje, ta gwani kuwa sai san barka.
Ai to. Allah sarki.
Eh?
Eh, haka ne. Yanzu abin da nake so da kai. Ko baka gane ba.
Eh.
Yanzu na tunani na. Na zo matsaya.
Matsayar ina?
Haba da Allah.
Me?
Ka duba ni nake gumi fi sabilillahi.
Wannan duk ba wani abu ba ne, ai dama idan duk duniya ba a sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ka duba fa saboda yadda ƙaya take rige mun rigata duk rigata ta tsage fa.
Da za a nan gun ya kusa buhu abin da na cire na ƙaya a jikinka ya kusa buhu.
To ni da wallahi ba zan shiga garin riga ta tsage ba.
To abin da za mu yi da kai.
To.
Ni ma ba zan baka shawarar mu shiga da rigarka a yage ba, saboda sai mu abin ya zama mana tsiya-tsiya, abu ya zama ba mutunci zuwa maka da kare.
Ya ba haka nake so. Haka nake so. Gare.
Zauna.
Ya kai kai mike. Wai kukan kura nake ji ko kukan zaki ne?
Menene? Wannan kai kukan shanu ne, kukan shanu ne, shanu ne.
Ya? Na ye. Kai kware kware.
Wannan shanun suka durfafi kusa da gidan biredi.
Kai dai kurin ai ko ne.
Ka gaji.
Wallahi na gaji.
Ka san me ya ƙara gajiyar da kai?
Wai dan girb anya ba kura bace a saman nan take ko dai zaki.
Kai ba kuraye ba ne ba. Shanu ne da su da 'ya'yansu suke bibiyan nono.
Ye.
Eh, ƙwarai waɗannan da za su samu gidan biredi.
Marka markan dan dalo kenan. Allah sai. Ai ba iya shanu.
Da kaga yadda ake,
Ni kai na nan na rutsa gidan biredi sai da ɗau gwangwani.
da kaga yadda ake koke.
A'a, ka bari kawai. Ai tafiya mabuɗin ilimi. Yanzu kaga dai gashi.
Mabuɗin ido kuma.
To ni wallahi da kanan ba zan ƙara gaba ba.
To yanzu abin da nake so da kai, ba don komai ba, kai mutum ne wanda baka san abin hawa da sai in ce mu koma neman guje.
Guzurin mu ƙarƙab ya ƙare. To, kuma ba ni wa.
Kai,
Ai da na hau mota a ce na koma gida samun guzuri. Wallahi sai dan tsaya nan rana ta ƙiƙashar da ni.
gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi ka ba da rigan nan, sai in baka wannan, sai in je in nemo mana guzurin.
Wallahi tallahi tsoron kwana. Kai ni ina ganin gangancin mai hawa motar haya.
A ai akwai ganganci.
Babban bulkumi mai hawa jirgin sama.
Yanzu ga gaskiya ne. To abin da za mu yi da kai saboda rigan nan taka na ga ta yayyage.
Eh, ta yage.
Yauwa, za ka bani ita sai in koma in taho da guziri kuma a ɗinke ma ita dan shiga gari. Yanzu rayuwa ta zama duk inda za ka shiga a wulakance to ba za ka yi daraja ba, amma a ganka tsaf tsaf tsaf.
Ƙwarai.
In dai za a ganka tsaf tsaf to ko da me ka zo ba komai.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi haka ne.
Ruwa ta sha.
Yanzu kwanaki da Hamisu mu je Kaduna da gajeren wando.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko masauki bai samu. Dole sai ka yi ado ka ji a gyare.
Mutum ɗaya ne ya sauke shi.
Ya a Adam ya zango.
Eh, eh, shi ya sauke shi.
Ai shi mutum na mutane ne. Baka kunya. Allah ku shi sauke. A shago ibarki.
Ka san shi ma ai saukarsa akai.
Yanzu abin da nake ƙarya kake.
Eh?
Shi daman Adamu ɗan asali ne kuma ɗan mutanen kirki ne. Ai ni ne maka zancen nan.
Gaskiya ne.
Eh, yanzu abin da za a yi ka yi yunƙuri ka koma.
Eh.
Ni ka ban na nan. Kaga ba na hawa kabu kabu. Ba na hawa motar haya.
Baka hawa amalanke.
Ba na hawa rage hanya ko rage min hanya za ba na.
Kai, duk abin da ya shafi ƙarfe baka hawa, baka hawa keken ɗinki, baka hawa keke, baka hawa babur, baka hawa bihiya.
A nan mutuwa take. A nan mutuwa take Kwarai. Ba na hawa.
Eh, baka hawa,
Bishiya. Reshe ba shi da noti.
baka hawa dutse.
Kai, wallahi ban na hawa.
Eh,
Yanzu dutse sai rikita ta rikita sai juye ni.
to yanzu abin da za mu yi da kai, ka ba da wannan rigar.
To, shi kenan.
Eh, baka son mutuwa,
Ba, ilaha illa, ka daina ambato.
baka son tsufa, da mutuwar zuciya, da mutuwar ido, da mutu'a.
Ban na so. Da mutu, la ban na so. Mutuwar ido, mutuwar zuciya, mutuwar aljihu, mutuwa gangare a international makabarta ban na so.
Eh, eh, eh,
Wallahi ban na so, wallahi wallahi ban na.
a'a ka bari ka kwantar da hankalinka yanzu ni zan tafi.
To, yanzu abin da za mu yi da kai, magana ɗinkin rigata.
Yanzu ka zo, yanzu abin da za mu
Akwai raguwar goba a cikin jakan nan ko?
yi. Bari in ɗauko maka.
To, ban na son mutuwa,
Ba ka son tsufa, ba ka son mutuwa,
ban na son tsufa,
ba ka son mutuwar ido, ba ka son mutuwar yawa, ba ka son mutuwar aure,
ban na sha'awar mutuwar zuciya, ban na son yawar kaka. Mutuwa ko ta mutum da yake ba ta da daɗi, bare ɓarin mota, mangajejen ya kenan da sai an kukuje ka kuma ka mutu.
ba ka son mutuwar zuciya. Karɓi wannan, ka je ka ciro min wannan, ga wannan jakar, sai ka kawo min wannan.
To, ya, ba shi kenan. Allah ya saka ma da alheri.
Kaga in nai nan sai guziri.
Eh, ƙware.
Yanzu nan za ka ganna na da ungo.
To, bari in gidda maka sharadai. Biredi,
Zan kawo ma, zan kawo, zan kawo, zan kawo, Zan kawo.
goba, leman ɓawo, leman zaƙi, Gwanda, kankana, ayaba irin wacce biri yake so.
Zan kawo.
Da abin da aka gani kara. Allah ka burge ni. Ka burge ni.
Aka san mutuwa.
Yanzu ni ban na son.
Ka je ka ciro.
Yanzu
Idan ka ciro wannan ɗin ka sa wannan.
to wannan zan cire da hu.
Eh. Eh, ka cire wannan a ɗinko wannan ka da hularta a ciki.
Ai kwa da ka burge. Ban na son mutuwa.
Da hularta. Da hularta a ciki ba ka san tsufa. Ai na kan ka yanzu. Baka san ni ba ne. Irin wannan maƙudan abin duniya da ka tara in ban zo na nausa ba me nai. Ai da ma rayuwa in ka taso ka ga kayi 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 kuɗi ba kai ba sai ka shiga dukiyar wani. Nawa aka yi?
Na zo dai.
Eh, na jira ka. Ka san wata ba ka san wata ba.
Na zo dai.
Eh, ina jiran ka. Saboda na ga kai yamma ta yi sakaliya. Kai nake jira.
Na zo.
To.
Kuma wallahi kai mun kyau.
Ha, ba na gaya ma ba.
Wallahi tallahi kai mun kyau.
Ai kyau ma sai a gaba kyau.
Allah ko nake ga.
Idan ka ga kyau sai a gaba.
Yayi ƙwarai.
Kyau yana gaba. Ai yanzu baka fara ganin komai ba.
In na kwana biyu sai mata hula.
Kwarai kuwa.
Wallahi tallahi zan mata zanna bukar.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi zan mata zanna bukar.
Kuma ai mata shige daga baya.
Ai mata shige da gaba.
Ai mata shige daga baya.
Ai mata shige da gaba.
To yanzu abin da za a yi ni zan tafi.
To,
Abin da za a yi zan je.
kaga ƙarago, mangwaro, kwakwa, leman zaƙi, leman tsami, ayaba, gwanda, da abin da ya samu.
Zan taho da shi. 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 Zai na taho maka da shi.
Waina ko ba ɗumi, wainar ƙwai ƴar bagalaje wainar rogo, a taho da mun yi fanfanfan, mun yi fanfanfan, mun yi warwar, mun yi warwar.
Kai da mutuwa. Kai da mutuwa. Kai da mutuwa. Kai da tsufa. Baka tsufa. Baka tsufa.
Kai, ban na son tsufa, ba ni ba tsufa, ba na son
Eh. Gaskiya ne. Baka son tsufa.
ba na son mutuwa, ba na son mutuwa, ba na son mutuwa, ba na son mutuwa, ba na son tsufa ɗan malafar kwani.
Baka son mutuwa. Baka son tsufa. Baka son tsufa. Baka son mutuwa. Gashi nan.
Ina to shi kenan.
Ga jakan nan.
Eh to, bari na je na ja ma kunne.
Ni kuma zan yi gari da wannan. Sai na dawo. Kai da tsufa.
Mun yi fanfanfan.
Kai da mutuwa.
Mun yi rikita ta rikita. Kai, ko da za ka zo baka ganni ba, na ji zafin rana zan shiga kogo.
Magana ta ƙare.
In na ji zafin rana zan yi ta damo zan shiga kogo.
Magana ta ƙare.
Shi kenan.
Ba ka son tsufa.
Ba na son mutuwa. Haba da Allah, sai kai magana mutuwan nan. Me kai ka zancen mutuwan nan dan girman Allah? Haba da Allah. Ai da mutuwa da mutuwar zuciya, kai dai kullum sai da Allah. Da kiyaye. Hamisu muke ya ci gaba. Ta rayuwa in ka ci gaba san ka ci gaba. Gashi Hamisu muke abin da bai so ya fito ya fito. Ina sai da goba kwanar asibiti. Gashi a kwanar asibiti duk ƴan matan gwarba sun gane.
Ina sauraron malam marigaye ne.
Asabe ne.
Baka da lafiya da.
Na gaji. Lafiya.
Alhamdulillah.
Ai daga makabarta nake.
To,
Najasi ne ya rasu wannan najasi ɗan jakaran nan. Allah ya mar rasuwa. Wannan ɗan jakaran Allahu kai ɗan adam ya tara abun nan.
ai yaron arziki ne.
Kai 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 na ga jama'a.
Ai akwai da zumunci. Akwai zumunci.
Kaga masu ɗauke-ɗauke, masu shiryawa, masu ɗaukan nauyi, gaba ɗaya gurin nan an cika.
Di.
Ni kaina na daɗe ban samu farar gawa ba irin wannan, dan na cika ajihuna mai 20 mai 100 mai wannan.
Ba. Ya ai daman ku hakuke. Ku fatan ku a mutu.
A'a ba wai fata muke ba ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka.
Ai yan masu zaman makabarta su fatan su a mutu.
A yalla bai ba haka muke ba, mu dan Allah muke yi. Dan Allah muke. Akwai masu a'a yalla bai akwai masu ɗaukan nauyin mu.
Yanzu fa ce aka yi farar gawa.
Hanzari ba gudu ba.
Eh.
Wannan abin da Daushe yake yi fa ya ishe mu a garin nan.
Me yake kuma?
Ga gudu ba ga baya son mutuwan nan dama ka san wannan. Sannan kuma daɗin daɗawa ranka ya daɗe. Yara matasa da ƙanana da ƴan ƙanana da mata haka in ya shigo gari za ka ji ana ihu ana ba su fa ba mutuwa ba su fa har da waƙa fa da tafi.
Ai in ka fuskanta in ana wannan ba da shi ake ba, kamar da ni ake.
A habarin kai.
Allah kuwa kamar ni ake wa wannan habaicin. Wallahi tallahi kamar ni ake wa habaicin saboda an ga cewa duk garin nan ba wani da ta kamata shi ne ake mun wannan habaicin.
Hattara hattara da ranka daɗe. Allah ya taimake. Yalla kan ne ma fa ne.
Wannan takaici wato shikenan ni za a dinga wa harbin iska.
Eh. Kaga yara kororo kororo suna bin sa ba tsufa ba mutuwa.
Ba tsufa ba mutuwa, wannan abun yana ɗagan hankali.
Ni yanzu kana ɗaga mu hankali ai. Wannan magana da kake kana wannan tafin. Ai ni ake wa wannan abu.
Kuma daɗin da ɗayan labai an ce gaba ɗaya sun tattara kayansu sun bar garin nan.
Sun bar garin nan?
Ware shi da wannan ya ma yake Garbati.
Garbati.
Kamar kana gurin shi da Garbati haka suka haɗa kayansu suka bar garin nan.
Ai ka san daman su inda ka san kashin awaki haka suke a haɗe ba sa rabuwa, shegantaka su iri ɗaya ce. Yanzu wanda garin suka tafi?
Wallahi ban sani ba. An dai ce sun bar gari.
Sun bar gari.
Sun bar gari.
Shi da Garbati.
Shi da Garbati. Ranka daɗe, zan koma wajen zaman makokin nan.
Na gode fa.
Don Allah a ce lokaci kai ma ka leƙa kai musu gaisuwa.
A ce ni ma ina yin gaisuwar kafin ƙaraso. Na gode, Allah shi ma albarka.
Amin, amin.
Allah shi ma albarka.
Amin, ranka daɗe.
Allah shi ma albarka. To shi kenan, zan ɗau mataki akan wannan abu. Wallahi sai na ɗauki mataki akan wannan sha'anin. Tun da abun ya zama cin mutunci, ina matsayin mai gari a garin nan, a ce ni za a dinga ana fakiya da wani ana ci min mutunci a ɓoye, wallahi wallahi sai na sa doka akan gari akan kowane ne yake faɗan wannan magana.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Garin yaya ƙato da kai kana kuka? Ya akai?
Ya mutu.
Ya mutu?
Iya.
Waye ya mutu?
Iya.
Mutu?
Mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya mutu? Waye?
Daushe ya.
La ilaha illallah Muhammadu. Ya mutu?
Labari gansa ce.
To hatsari ko ko cuta ko ko me?
Babu hatsari, babu dukan mota.
Sai me?
Babu makanta, babu kuturta.
To sai me?
Aljani ne ya shige shi.
Aljani?
Eh. Mun je bakin ruwa.
Eh.
Tafiya muka yi da ki neman maganin mutuwa.
To ita da
saboda maganar da sarauniyar nan da za ta
Eh, naji.
Shiru shiru ba ta zo ba, shi ne ce to mu je da maganar sarauniya da maganin mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Eh.
Muna hanya. Guziri ya kare masa, shi ne na ce to ni bari in dawo in karɓa mana guziri.
Inna
Dawo wanda zan yi shi ne ya ce bakin kogi zai sha ruwa.
Yanzu wannan rigarsa ce kenan.
Yanzu ma rigar ta bushe za ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga lema ma naji.
To shi ne muka tsaya a wannan abun kawai sai aljani ya zo ya shige shi ya kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya mutu kuma aljanin sai ya shiga jikinsa, aljanin ne yake magana cewa Eh, in dawo gida in sami iyalinsa.
Aljanin? Eh.
Bisa amana in riƙe masa amana, aljanin ne yake gai. Saboda haka ni babban Abin da nake ji saboda daushe.
Eh, kwara da ka fara ta kaina. Eh.
Any mistake game over, zai iya dawowa garin nan.
Gan oban ne ban fahimta ba.
Ko zai iya dawowa ko a fatalwa ne.
Fatalwa fa kace?
Zai iya dawowa.
To ba ni ba zuwa gona in dai haka ne.
Yanzu ma ka babara in tafi in je in samu iyalinsa gafara.
Ba kuka ne abin yi ba, addu'a ita ce magani. Addu'a ita ce magani.
Gafara in tafi gurin iyalinsa.
Eh, to ai ba matsa din ba, magana gonan ne ma ina ga ta shafe. Ka yi haƙuri don Allah, ba kuka ne abin yi ba. Addu'a ita ce magani. Ka yi haƙuri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri, addu'a ita ce magani. Har abada idan mutum abu ya same shi, to addu'a ita ce magani. Ni ma fa ba gonan nan zan je ba, dan ina tafiya gonan nan. Tunda an ce zai iya fatalwa, ina ganin wani mutumin ma zan iya zata shi ne. Ƙwaran yau baya in koma gida. Allah gonan nan gobe aje, ko in yammaci ƙarfe 4 tafi.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba.
Abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ashe ba tsufa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.
Me ya faru?
Ba lafiya.
Lafiya?
Ba lafiya. Gari ya cuta.
Inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka faɗa mini ba. Subhanallah, dan Allah ya haƙuri gaya mun.
Amma ba da tashin hankali. Sun haɗu da baƙar rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sun haɗu da baƙar rana mai rabawa kowa aiki.
Subhanallah.
Ya mutu. Ki shiru, ki shiru, babu kyau yi wa mamaci kuka. Ba kyau yi wa mamaci kuka. Duk wanda yake yi wa mamaci kuka yana ƙara masa bala'i ne. Yana ƙara zuba masa jaraba. Yana zuba masa ruwan kuramai da macizai a cikin kabarinsa. Dawowa muka yi ni da shi muna tafiya ko da za ki kukan yi ɗan kaɗan da ya zama dole. Muka taho da shi. Ya ce mun to in taho gida tun da guzuri ya ƙare shi ba zai dawo ba tun da mun ci nisa a tafiya. Muna cikin tafiya ni da kiki kenan sai ya ce bari ya sha ruwa.
Wayo Allah mai gida.
Shi ne sai wani abu ya fito ya zo ya ɗauke shi.
Wayo Allah.
Shi ne ya ce to in zo in ba ku haƙuri. Amma ba shi yake magana ba bayan ya mutu ne na ga wani abu kamar bal ya fito. Lu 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 lu. Shi bai sauka ƙasa ba. Shi ba a sama ba, shi ba a gefe ba, shi ba a tsakiya ba. Kawai ganin abu nake lu lu yana min bayani yana cewa to in riƙe amanar matarsa. Uwarsa da ke amana na ce to shi kenan. To kin san amana an haɗa mutum da aiki yanzu zan tafi gurin uwarsa in je in kai mata wannan abin ta ga shaida. Kin san garin nan kar wani ma ya ce ko wani sarrafa shi ne. Ko kan shi ne aka sarrafa shi aka nuna aka juya shi aka yi wani abin da shi kin san rayuwa. A ce ka yi wata nufaƙar kai da mutum. A ce wata nufaƙar kai.
Wayo Allah.
Bai faɗo min a rai Allah ya iko. Wai me nake ji ne kuma wata jiniya me nake ji ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garbati?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne haka?
Abin ba na zama ba ne mun gaba ne.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
inna lillahi wa inna ilaihi To ni ka ki kai mun bayanin abin da yake faruwa ko ni ma sai na kuran kwatsa kukan ne kake so.
Abin nan ba na zama ba ne ba. Duba ki gani.
Ai riga mai sunan baba ce.
Kunta dai, kunta dai, duba dai.
Me a ciki?
Ki santa dai ki gani, ki kunta ki gani. Zan zaki.
Ni duk ba wani riga nake so in gani ba ni kai mun bayanin abin da yake faruwa.
Tafiya muka yi da shi.
Haba.
Ya mutu, ya mutu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina da masaniya sai da na gaya wa yaron nan ba na son tafiyan nan, ba na son tafiyan nan. In ba masifa ba da jaraba irin ta yaron nan a ce wai kai ba za ka hau mota ba.
Kin sani sai da na gaya mai guzuri na kawo dawowa zan karɓan mana.
Tafiya a kafa me ya cinye shi?
Ya ce min yana jin kishirwa haurawar da za mu yi za mu sha ruwa shine wani na ruwa ce ta fito janye ta
Fiyau ta
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
janye shi. Kuma bayan ta kai shi cikin ruwan sai na ga wani abu mulmulalle ya zo yana magana da bakinsa.
magana da bakinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan menene?
Yana bar min wasiya yake bari yana ce min to mahaifiyarsa shi kadai ta bari a duniya in kula da ita.
Wani yana ce min to mahaifiyarsa shi kaɗai ta
In kula da uwarsa. Ki daina kuka. Ki daina kuka. Eh ki ce kukan dole ne. Daina kuka.
Kuka dole ne ɗan garbati yaron nan ba yadda ban yi ban hana shi tafiya.
To dan Allah ya ayi madaidaici kuka. Ayi madaidaici kuka.
Saboda ba kyau a yi wa mamaci kuka, amma ko da za ki sai a yi madaidaici. Bari in je in samu in je a gaya wasu. A ɗauke rigar nan saboda da kai yara.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa ba tsufa ba.
Yanzu ga shuka ta soma girma.
Lokaci.
Ta soma, wato idan ka shiga gonaki za ka ga duk gashi ko.
Alaikum da kai salam. Ne ka dai sunuka. Sunuka ne ka dai. Na kuma.
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya kuma karin ya kuri.
Amin amin.
Ayya.
Allah gyara zaman kai mutsu ba.
Abubuwan da bai ji daɗi ba wallahi.
Kaga yanzu haka ake so dama. Abin da daman can ake yi, za ka ga da Bayarabe da Iyamuri da Bahaushe da Fulatani. Duk an zo an zo na ana yin ta'amula ta mutunci.
Wallahi duka an zama biyu.
An zama daidai.
Wallahi duka an zama biyu.
Ɗaya ake cewa ɗaya ba
Kai ɗan Bayarabiya an zama ɗaya.
An zama biyu.
Ɗaya.
To a je biyun.
Ai ka san Hausa ce ba irin taku.
Ne ka daɗe ba ma ga garambati ba. Ba ma ga garambati ba.
Garbati yake
Oh, Garbati.
Garambati.
To yana ciki.
Yana ciki.
Ni Ni na ta gagara ma yake nufi ashe.
A ba sai ka shiga ba, tsaya zai.
Shine sai dai sai.
Sannan Garbati.
Sanu ga garambati. Garambati. Yayi haƙuri kuma.
Hakuri alhamdulillah.
Allah shi kai ka.
Garbati.
Sai Allah ya ji kansa, ai ba shine ya mutu ba.
Ai ba shi duka da
Addu'a za ka ringa masa. Ka ringa masa addu'a ba kuka ba, ka ringa mai
addu'a tun kan mutu ba. Tun kan mutu. Wani amintaka tsakaninka da kai da mutum, aka ce mutum amininka ne. Muka ɗauki hanya muna tafiya, ɗan tahalikin nan tafiya ta tafi, guziri ƙare. Na ce to tun da guziri ya yi nukusani, bari in tafi gari a samu abin da za. Kafin na ɗauko hanyar dawowa, ya ce zai sha ruwa. A bakin kogo ya je babu abin da za a ɗebo ruwan nan. Sai rigarsa itire ike saka rigar ike tsamowa ike matsewa ruwan yana shiga bakin. Sai kawai na ji wani abu guguwa, wani abu ya zo dam dam daram dam ya shiga cikinsa. Kai ka ce wani abun aka sa. Ji kake dam. Abin ne ya zo ya shiga jikinsa ɗan tahalikin nan.
Dam sai ka ce shiga
Daga inda na san cewa aljani ya shige shi bayan ya rasu yake bar min wasiya.
Kan ya rasu wato.
Kan ya rasu. Bayan ya rasu kai. Wanda ya shige bayan ya mutu fa baya numfashi, kawai sai magana nake ji.
Bayan ya mutu?
Bayan ya mutu. A kula da mahaifiyarsa. A kula da iyalinsa. Matarsa. Na ce to ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan yi?
Yana macen.
Yana Inda na san cewa wani abu ya shige shi aljani kuma ya mutu yanzu.
yake magana.
Garbati. Sa idonka a idona. Ni dai na binne mutum ya fi 100, mace da namiji da ƙarami da yaro, na sa mutum da hannuna a rami ya fi 100, amma ban taɓa jin fatalwar da ta yi magana kai gawar da ta yi magana ba.
Kwaran kwatsa dubu ta kwaran kwatsa mun ana ruwa, ka san ita ce ƙarshen ƙarshen amana ɗaya a ne. Ƙarshen da amana ne ke.
A kai kakkai kuka, kai ma ka iya tafiya ciwon ka kakkai kuka.
Yanzu Ya zan yi?
Da kake wannan maganar aljani ne baya yi. Ko ya mutu Ai abin da Kuma shi ya gani.
Mutum ya mutu ka ji maganar. Mutum ya mutu ka ji maganar.
Da abubuwan da
Nake da gawa dai mai sunan gawa, yaro da babba, na sa ta fi 100 a hannuna da rami.
To wannan ya mutu amma ga maganarsa.
Zai gaya ma ƙarya ne? Ai ba zai gaya ma ƙarya ba.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba.
Yau wasanni ina gajiya, kuna nan lafiya? Ya ƙarin haƙurinmu. Allah ya gafarta masa. Allah ya kai rahama kabarinsa. In tamu ta zo Allah ya ba mu cika da imani. Madalla. To ita amana ɗaya ce kuma gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
Haka ne.
Kuma har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Ko ba haka ba ne? To, ni zaman da muka yi da shi bisa amana, abin da ya gaya min gaskiya ba zan ƙetare ba, sai dai idan na zo da abin kin san shi ɗan adam. A shawara ne na gani cewar da a ce tun da yanzu kin gama idda, sai na yanke shawarar cewa maimakon a ce wani ya shigo a zo a yi magana, me zai hana tun da ni amininsa ne da a ce dawa ce za ta samu, gara a ce gida ne zai samu. Ni sai na zo in maye gurbinsa,
Sai in zo ya zamanta cewa ni na riƙe ki ko? A komai. A komai.
Ni ba ni nake ji ba gaskiya. Ya kamata kan ka zo wajena ka je ka yi shawara da mahaifina.
Eh, zan wannan kuma yanzu ma ba dan suna aiki ba da sai in man magana, to amma na fi son ya zamanta a ce babba ne ya zo ya gaya mar. Ni ba zan gaya mar ba, gara zan turo manya su gaya mai. Dama in dai na samu amincewa ki shikenan. Allah ya ji kan Daushe. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Kina ganin ba komai idan na aure ki ba komai?
Babu komai.
Saboda a ce yanzu wani ne dawa ne zai aure ki, gara a ce ni aminin sani na aure ki, kuma ni ma ba a san raina zan yi auren nan ba saboda alkawarin da ya min ya ce in kula da iyalinsa, in kula da matarsa, na ga a ce dawa ce za ta aure. Ko kuwa?
Haka ne.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Ashe abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba.
Allah ya yafe mata. Allah ya sa ya huta. Wanda shi ne amana. Baba ya aiki. Yanzu ku zan tafi. Alhamdulillah. Ina gajiya.
Ina gajiya.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
Madalla, duk manyan lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla. Ya muka ji da kewa?
Lafiya lau.
Madalla. Sannu.
To dama hajiya wani tunani ne na gani, na ga daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kuma duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya tafi akan doron gaskiya. To, na ga kamar zamantakewar mu da shi Daushe marigayi amana ce, kuma ƙauna ce ta haɗa mu da shi. Kowa ya sani a garin nan. Dai karki kuka, karki kuka, ba na tuna miki dan wani abu ba ne. Karki kuka. To sai na ga cewar kamar yadda ya taimun magana a baya ga uwarsa amana, ga iyalinsa amana. To don amana tafi tafiya daidai, saboda abi a ƙara samun danƙon zumunci. Na ce to me zai hana matarsa saboda shakuwanmu da shi na aure ta. In na aure ta to duniya ma ta shaida ta san cewa zaman amanar da muka yayi daidai. Maimakon a ce ta tafi waje bare ba a san wa za ta aura ba, ba a san da wa za ta shigo ba. Ko ba haka ba, ko wata ran a ce ai matar wane ce, ko wani abin ya faru a zo ana huri.
Gaskiya ka zo da magana mai kyau. Wannan abin ya yi. Ai ba wani abu. Ai abin da ya yi ka. Shi ya wannan yaron abin da ya yi shi shi ya yi ka. Kuma ka duba ka ga tun da aka na rasa wannan yaron yadda kake kaiwa kake komowa tsakanin nan kana kula da ni. Ai ni wannan abin na yi farin ciki. Na yi farin ciki na kuma ji daɗi. Allah ya albarka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Amin, amin.
To yanzu shi tambayar da zan kare maka.
Amin.
To ka je ne kun daidaita? Ya abu ta ya abu?
Eh, mun daidaita da dan yanzu ma mahaifin gama magana na tura nawa. Sun ce kawai ni suke jira.
Abin yayi, abin yayi.
Eh.
Abin yayi, alhamdulillah. Yanzu kuma kamar gurin zama. Kana da gurin zama ne?
Akwai gun zama, akwai haya zan karɓa.
Ai ma haka. Ai ba zai ma yiwu ba ina, ai ni ina tsakani haka ba za ta faru ba.
Ai kai ɗin nan ganin ka nake kamar shi.
Ai kai ɗin nan nake kamar shi.
Kamar shi nake ganin ka.
Kamar shi nake ganin ka. Duk sanda na ganka sai ka tuno min da mai sunan baba.
Gaskiya ne.
Ai zaman ka.
Ai zamanka a gidan mai sunan baba shine mafi a'ala. Zancen wani haya su bai taso ba.
Eh, eh.
Ai duk ɗaya ne da kai da shi.
Ai duk ɗaya ne da kai da shi a gurina.
Gaskiya ne.
Ba wani abu, gidan nan nasa a nan za ku zaman ku.
Gidansa?
A gidan nasa.
Gidansa?
A gidan nasa wani abu. Wani abu.
Gidansa, na gode.
Bari.
Allah ya ji kansa.
Ni fa ni ce fa kake fartausa ta kake bani baki. Hakuri dai za mu ya za mu da ikon Allah. Sai haƙuri.
Allah ya ji kansa zan koma.
Ka duba ka ga yadda yaron nan yake gudun mutuwa, ashe ma rakiya ba mai nisa ba ce.
To ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi.
Yadda za mu sai haƙuri. Sai haƙuri, sai haƙuri.
Da nake so da ke amarya, aure da ake yin sa ba ana yin sa ba ne na kaje ka dawo. Wani yana nan gutsari tsoma zama zai dan ya shiga harkar aure ya lalata.
Aure ya lalata, ko ba haka ba?
Ko ba haka ba?
Kuma ban yadda da ƙawayenki kuma
Kuma ban yarda da ƙawayenki ba. Dole dole na riga na san duk macen da ta auri miji na farko alhininsa ba zai fita daga zuciyarta.
da zuciyarta ba.
Wani lokacin sai an zauna ana magana ta raya sunna a riƙa ma maganan miji na baya ba na so.
Mai gida kenan.
Gaskiya ne, ba na so.
Gaskiya ne ba na so. Yauwa da sharaɗi kuma bayan nan duk wani abu in ya taso ban yarda ki ce ko ki je gidanku ko wani waje ki shawara ba.
Bayan nan duk wani abu in ya
In ka wuce miji a shawara a rayuwa to ka wuce kowa.
ka wuce kowa.
Miji da shi kike shawara.
Yi na yi. Bari. Na bari, na bari. Kin gane? Kin gane?
Na gane.
Yawwa. Yanzu me da me kike da buƙata saboda ina son in je in ka miki. Ke dai akwai ki da kan balangu. Shi yasa yake yi miki balan-balan. To zan tafi sai na dawo. Masha Allah. Ɗauko min da juma'a. Kun san juma'a ce, ɗauko min ita. A zo a tafi sallar juma'a mutane yanzu ran nan wani wallahi za mu yi sallah. Wai haka yake kan hau da juma'a to da tara ne. Wai za a yi sallah wajen bautar Allah ma sai mutum ya kawo wani ƙauli ya kawo ba. Ina matsa yana haka yana fara wai ba zan zauna a kusa da shi. Sai na dawo.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Uzu billahi minash shaitani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, nan ce salamu alaikum.
Ba tsufa ba mutuwa.
Kuma na yi sallama. Na yi sallama duka an watsi. Ban karya ba. Yanzu shi kenan ne haka rayuwata za ta ƙare kenan. A ta duk wurin da zan je kan na a guje za a wat. Kan na sallama an gudu, na yi sallama an gudu. To shi kenan.
Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa. Ba tsufa ba mutuwa.
Bana an yi rabon taki, amma ba wanda aka ba a karkaran nan. A lokal gwamnati suka rabe. Kina cin wannan kin san ba taki ba ne namu na zamani.
Da bambanci sosai.
A ce a yi rabon taki saboda mugun nufi, a ce ba wanda za a ba. A ce gwamnati ta bayar za a rarraba talaka kafin a raba a raba kafin a raba an rabe shi a local government. Mai huɗu, mai shida, mai bakwai. Su kira 'yan kasuwa su siyar. Ai talaka. Wanda za a ba taki. Gwamnati ta fitar da taki a ce a raba talakawa. Ba wanda ake ba. Kafin a raba an rabe shi a local government sun raba 'yan kasuwa.
Salamu alaikum.
Mai bakwai, mai takwas.
Salamu alaikum.
La ilaha. Muhammadu
Ni ne amarya.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ni ne amarya.
Ke fatalwa dai. Ke ce fatalwa dai.
Amarya.
Wannan ke ce fatalwa dai.
Ni ne
Ke fatalwa ce. Zo mu tafi.
Amarya.
Subhanallah. Subhanallah.
Ba ni na kasa gano wannan lamarin. Yanzu duk gurin da na sai da fita guje. Abin ya kira da namun rayuwa ta fa ni ba abin nan ba ya sha mun kai na fa ni.
Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Abin da za ka tarar shi ne abin tunani. Ita rayuwar nan ba tsufa ba mutuwa ba. Abin da za ka tarar shi ne abin tunani.
Me ya faru?
Fatalwa ya Daushe ya fatalwa.
Yake faruwa ne?
Ya zo mana a fararen kaya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karki yadda da shi. Karki yadda da shi. Karki yadda da shi.
Yanzu garbashi ni ne fa nake ma magana garbashi.
Fatalwa in ba lallai sai na bar miki matarki fatalwa.
Amarya.
Fatalwa.
Game da matsalar nan da muke ciki ta wannan annoba da ta same
Ana cikin tashin hankali.
A ce mutum ya mutu mamaci, ya mutu a binne shi, daga ƙarshe in riga ya fito ya zama fatalwa ya gallabi jama'ar gari. To fa da sakacin mu.
Ba mu taɓa ji ba ranka daɗe.
Liman da sakacin mu.
Gaskiya abin da mamaki. Gaskiya ne.
A yi ƙoƙari a dage da addu'a.
Insha Allah.
Bayan haka in zan samu jajirtacce a cikin a nan wannan gari na wanda zai mun maganin fatalwan nan. E fata fata ita ya kore ta da gari. To zan masa kyauta babban nunkuli zan
Ya kama. Sai ya zamanto mutum ya ɗaga hannu. A bashi dama mai gari ya bashi dama ya bayani.
Haka yake ga ta mala.
Ai wannan ma.
Gani nan Allah ya taimake Gani nan.
Ga Garbati yana
Garbati.
Na'am ranka ya daɗe.
Yanzu kai nake sauraro.
Da talauci gara abun kunya. Ni ba zan yadda in baka kunya ba ranka ya daɗe.
Allah ya sa.
Sanin kanka ne ka riga ka san babu wani abu wanda yake maganin fatalwa. Ni da na ga fitina ma duk tsiyar fatalwa ba ta kai fitina ba.
Kuma ka riga ka san mahaifina a cikin garin nan haƙuri ne. Mahaifina a cikin garin nan jajirtacce ne, gogagge ne. Gwamnati ce fa ta zo aka tara aljanu sun buwayi gari a kukan bulukiya, aljanu ƙwaya 5,000. Da ya zo da allura, kawai sai ya tsoma allura a cikin ruwa yana tsirawa aljanun nan suna kashi, sai da ya kore aljanu ƙwaya 15,000. Ka gani?
Kai garabati, garabati ka kai mana kaya.
Kai nan fa ba lakwata ba ne.
Sai magana ne gaskiya mala ne ka da garabati yana da kaya. Ai wala jeni allura ya kashi kayan.
Ala ba kai wure. Wannan danken nan gaskiya fa ya faɗa. Ya tsaye wannan ya iya.
Ranka dai ina da magana.
To kafa.
Amma ya musulunta.
Yawwa.
Ai ya musulunta.
Kai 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 kai. A ringa magana ɗaya da ɗaya, a ringa magana ɗaya da ɗaya.
Ranka daɗe. Magana bawan Allah nan fa gaskiya ce.
Shine.
Kakansa shekara aru aru sananne ne a wannan ƙauye nan.
Ka gani?
To kai ma kai.
Kai ka baki. Ka zo ka abun nan ka dinga ka mana abun da ba shi kenan.
Ka baki.
Ala ba kai wure.
Ala ala
Kai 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 mutane su mana.
Ba fa a gidan biki muke.
Ala ba kai wure, ala ba da.
Wannan ya ce kaza, wannan to wace zai yalla bai zai ɗauka.
Jajirtacce ba ɗaya na nema kuma ya daga ma hannu ce zai iya.
Ta to.
Ala isini ma mun kara.
Kuma rana ai ba ta ƙarya.
Kai.
To.
Na ba shi dama. Na ba shi dama ni. Ni na san mahaifinsa.
Kenan sai a yi masa addu'a.
Yawwa, amma a masallatai.
Ala ba kai wure, in ya kasa kuma ya za a yi?
In na kasa.
Ai bai kasa ɗin ba ko?
Duk abin da aka ga.
Wallahi yanzu ka kasa sai ma yi maka allura ta kashi kama. Wallahi.
Dole.
Idan yana zuwa idan ya kasa. Mai gari ya sa wani hukunci in ya kasa ga abin da
Ba da ita ta san.
Inda aljanu ake allura shi kuma sai mu
daure. Ba da ita ta san.
Sai a daure. Idan kuka ga na ba ku kunya ranka ya daɗe. Kai a muzanta ni.
Ai ta ko
Allah ya baka rawa daidai.
Ka san famfon
Amin amin.
Na san.
Salamu alaikum.
Kai saka ni mana.
Saka ni mana.
Me haka?
Ba ruwa.
Kai me haka? Da Allah kowa ya zauna. Kowa ya zauna.
Wai ya mu zauna.
Mutum ya mutu ya dawo ce mu zauna.
Zauna da Allah zauna.
Kai ka daɗe mantarwa ba.
Ku dakata da Allah. Kai ku zauna kuma. Zauna ranka ya daɗe.
Kai kai.
Kai. Kai. Kai.
Ya shi kenan.
Kai. Me za ka yi?
Ya shi kenan.
Suna magana fatalwa, fatalwan me?
Ya haka ne.
Kai ɗin banza me ka zo yi nan?
Ya haka ne, haka ne.
Me ka zo yi nan? Ba an binne ka ba?
Ya kai. A ta kai.
Ba an binne ka ba a can a gwarzo? Me ya da kai?
Ba tsufa ba mutuwa.
A to haka ne.
Ba za ka tafi ba?
Haka
Ina zuwa to.
Ba tsufa ba mutuwa.
Ai ba zan tafi. Ina nan. Ina nan. Na zo na.
Ashe ba tsufa ba tsufa ba mutuwa ba tsufa ba mutuwa.
Yaushe? Kai. Kai yaushe? Kai. Tashi mana! Karatun kenan? Shi ne za ka sare, ka kwanta kana ta share bacci ko kana mun shari.
Wallahi baccin nan bai ishe ni ba.
Ai abin da isa na ce mu dawo nan.
To.
Saboda nan ɗin ya fi
Na fara yin tilawa bacci sure ni. Bacci ne sure ni. Kuma ala gafa ta malam a cikin baccin nan na yi wani mafarki da ya tsorata ni. Na yi mafarki wanda yake da ban tsoro. Kai! Allah ke ala gafa.
Mafarki mai ban tsoro? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ala gafa ta malam wani abokina. Shi wannan garbati shine ihirya mana wata tafiya. Tare da garbati.
Muka yi tafiya ala gafa ta malam.
Kai da Garbati.
Ni da Garbati ala gafa ta malam. Sai da guzurin ya kare karkar.
Ikon Allah.
Muka zo wani wajen wasu duwar wasu wani tsibirin Fulani. A nan nake da Garbati ba na ƙara gaba ba na ƙara baya.
Ka tsaya a nan.
Na tsaya a nan. Garbati ice da ni tunda kana tsoron mutuwa ba ka son ka hau abin hawa. Ni zan koma gida samu mana guzuri.
To.
Wai ga ni ba na son na mutu. Kuma ba na son tsufa ala gafa ta malam. A cikin wannan mafarki.
Eh.
Ala gafa ta malam.
Ba haula wala.
Shi wannan Garbati i kawo wata riga cikin jaka i bani irin farin alawayyan nan. Na saka. I karɓi riga ta ita zai dawo da ita gari zai ɗinke.
Eh.
Ala gafa ta malam. Ba iya nan zancen ya ƙare.
Mu je zuwa.
Wai sai ga ni na dawo gari. Kowa iya gudu na. Na zama fatalwa na je makaranta ɗalibai sun gudu malam.
Da a mafarki.
Da a mafarki kai ma baka nan. Duk gurin da zan je in zauna fa gaba ɗaya gudu na ake a cikin mafarki. Ala gafa ta malam. Mafarkin nan ya ban tsoro. Ya ban tsoro ala gafa.
To ka sani ba wani abu ne ya sa ka wannan mafarkin ba. Sa abu a zuciyarka da kai.
Eh, na
Na arziki.
Eh.
Shi ne ya zama to kake haɗuwa da wannan abubuwa.
Au. Ashe shi ne matsalar.
Ai shi ne matsalar. Ka sa abu a ranka.
A na sa abubuwa da Na sa abubuwa a raina.
Ka gani?
Gani kuma da ganin ƙyashi.
To.
Sai na zo na sa ido. Na sa ido akan harkokin mutane ala gafarta malam.
To shi ne ya janyo ma.
Wani gurin na sa ido fa sabon naira 50 ban haƙura.
Wannan matsalar ita ce ta janyo ma haka. Kullum nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai sai ya ɗanɗana azaban mutuwa.
Haka ne ala gafarta malam.
Saboda haka wannan mafarki kamar yadda na gaya ma baya, sa abin da kai a zuciyarka ko kuma a ranka.
Eh, in Allah In Allah da In Allah da zan
Shi ne yasa kake haka. Saboda haka duk wani abubuwa shi yasa ga irin yanzu wannan zamanin da ake ciki ƙwallafa abu a rai shi ne yake janyo shanyewar jiki.
Kwarai ko ka ƙwallafa rai sai ka hana mutum neman abincinsa. Ko ka rinka korar mutane a bakin masallaci. Wannan illa ne Allah.
Saboda kai baka san girman baki ba. Kai ma wata rana za ka je wani garin.
To kuma
Ko ba ka ba ka baƙinci wasu.
Ala gafa ta malam mu da muke da tarihi ala gafa ta malam.
Kuma kana
Idan ka duba tarihin manzon Allah ala gafa ta malam da ibaro Makka.
Sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma
su mutanen Makka su ne da su ne hijiru.
Eh.
Izo ni Madina kaga sai tare da Ansariya.
Kuma suka tare shi suna murna nan kuma suna bakin cikin zamansa.
Shi sauke shi.
Ka gani to saboda haka idan bako ya zo.
Amma na zo baka bani ruwa ba ka hana na aran kwano.
Tafi kawai dai da shi.
To ina so ala gafa ta malam. Ni ma ai mun addu'a.
To bi iznillahi ta'ala.
Ai mun addu'a taimaka da sanda aka zauna makaranta a sana cikin Eh.
In Allah da za a yi haka. Ubangiji Allah ya kama sauƙin abin.
Yawwa Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
Allah kuma ya yaye ma abin.
Allah ya yi mun abin.
Allah kuma ya kama arziki na gari.
Yawwa.
Na halali ba na haramun ba.
To.
Duk inda ga haramun ka guje ta.
Kwarai.
Inna halal take ka bi ta.
Eh.
Za ka samu tsira duniya da lahira.
Eh kuma ai mun addu'a Allah ya kawo mana sassauci a zuciya ta ke san bako.
Gaskiya ne.
Eh, ai ma addu'ar Yawwa.
Wannan ma addu'a ce mai kyau. Duk mai son bako za ka ga shi ma bai san ina zai je garin wasu.
Kwarai ko ɗan kai fantsama ya
Idan yayi abin kirki zai gani.
san Ina so.
Idan ko bai yi abin kirki ba zai gani.
Ina so.
Kuma sannan kana da 'ya'ya fa.
To mallam kana san bako wata ran sai ya zo maka da babban riga kyauta.
Kwarai kuwa.
Sai ya zo maka da riga kyauta.
Kwarai banda haka ma har kuɗi ma sai baka.
Sai baka kuɗi.
Kuma ya ma wata hanyar da zai zamanto cewa ita ce sila arzikinka.
Kwarai.
Ko kuma ya ma hanyar da zai zamanto ɗanka ya zama wani abu.
Malam da.
Ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa, ba tsufa ba mutuwa.